Duk a kusanci ni na kula ai baya kamar hanta da jini. Gyara zama kaga soyayya ta masoya kullum na da duwa. Yar makaranta ni na riƙa mai kyakkyawan hali na zama.
Iye, tunda da kai a fagen soyayya dole na tashi na canja salo. Mai sanya haɗa kanka da shi ni shi zan kora da hali. Ni fata taka nake ka shaida babu haɗi da maɗi da zuma.
Umma? Na fito zan wuce makaranta.
To, za ki tafi?
Eh.
Allah ya bada sa'a.
Amin.
Abin da nake so da ke.
Eh, Umma.
Kin ga dai makarantar nan yanda muka yi ta faɗi tashi. Muka yi ta fafutuka sai da muka tabbatar mun nemo miki makarantar nan. Ba don komai ba mu ga kin samu ilimi, kin zama ke ma daidai da ƴan uwa.
Gaskiya ne, Umma.
To kar ki ba mu kunya. Dan Allah dan Annabi abin da ya kai ki ki je ki tsaya ki yi shi. Ba ke ba shirgin ƙawaye.
To, Umma.
Domin ƙawaye yanzu ba inda suke kai mutum illa irin halaka.
Gaskiya ne, Umma.
Tsaya yanda na kai ki makarantar nan ke ke kaɗai ki tsaya ki mai da hankali ki ƙoƙari ki ba mara kunya.
To, Umma.
Yawwa, Allah Ubangiji ya bada sa'a.
Amin.
Ayi addu'a.
Insha Allah.
Kina dosan makarantar nan kafin ki sa ƙafa ki ki addu'a.
To, Umma.
Allah ya bada sa'a.
Amin, na tafi. Amin.
Allah ya yi dai yau dai an tafi makaranta. Ba da sa'a.
Duk a kusanci ni na kula ai baya kamar hanta da jini. Gyara zama kaga soyayya ta masoya kullum na da duwa. Yar makaranta ni na riƙa mai kyakkyawan hali na zama.
Iye, tunda da kai a fagen soyayya dole na tashi na canja salo. Mai sanya haɗa kanka da shi ni shi zan kora da hali. Ni fata taka nake ka shaida babu haɗi da maɗi da zuma.
Karki bari makiyan masu dara gaba ki kai ni na taka kara. Karɓi furen nan karki ji haufi ke ɗaya talzan wa hidima.
Alfaharin so dole na yi shi cikin mata ni ce da aji. Wacce ta sami irin ka a ƙauna ko a gari ta zarce gwaji. Kalmar I love kai zan bawa ko dan alfaharin da na ji. Miji kake gona yar maka.
Dole ni yar makaranta ba ni tsallake aurenki a gida aka ce mini na lalubo yar dattijo.
A'a, kar ka je kai abin da rayuwa zai dame ka. Ni fa yar makaranta baka yi mun dole na soka. Ja jikinka da baya ka je da kurin ƙaryarka. Wata kan kaɗa.
Dole ni yar makaranta ba ni tsallake aurenki a gida aka ce mini na lalubo yar dattijo.
Ji mana da Allah.
Kullum idan mutum zai wuce zai tafi Islamiyya ko zai tafi makaranta ka dinga tsaye da shi, wannan wani irin abu ne?
Dan girman Allah ki zauna, za mu yi magana.
Me zan zauna a maka?
Ki yi haƙuri ki zauna, zan faɗa miki wani abu.
To na zauna don ka haɗa ni da Allah da Annabi ne, in ba ka ba abin da zai sa in zauna a gefen ka.
Ke ko da yaushe idan kina magana sai ki dinka magana kina ɗaga muryarki. Ki kwantar da hankalinki, zan faranta miki ranki.
To kai me yasa kullum in zan tafi makaranta ko zan tafi Islamiyya sai ka dinga tsayar da ni? Baka san gidanmu ba ne ba? Baka ji aka ce idan kana son mace ka je ka samu iyayenta ko mahaifinta ba? Amma kai kuma idan zan tafi Islamiyya ko zan tafi makaranta sai ka dinga tsayar da ni, ni bana so.
Shi yasa ma in na kalle ki da uniform ɗin nake jin daɗi, nake ƙara ƙaunar ki. Saboda haka ni son ki nake.
Ka je ka samu iyayena.
Kuma zan faranta miki rai yanda 'yan matan suke jin kansu wasu ne, haka nake son ke ma ki taka wannan matakin. Zan faranta miki rai.
Ni kawai ka daina tsayar da ni idan ina tafiya da uniform. Kana kallo zan tafi Islamiyya, zan je yin Islamiyya ko zan tafi makaranta sai ka dinga tsayar da ni. Wannan wani irin abu ne? Kullum ni ka takura mun fa gaskiya.
To ai ni bana ƙaunar matan da ba su da uniform. Musamman mace mai uniform ɗin nan, ni na fi son su. Uniform yana muku kyau.
Ok, kenan yanzu idan na sa personal ba zan burge ka ba sai na sa Ni ba na so.
Ba haka bane.
Eh, ni fa ba na san raini, je ka nemi sa'o'inka. Manya sun ce aure na dole sai ɗan dattijo.
Tafiyan nan fa tana nan fa.
Allah ko?
Allah wallahi.
Ai ina ganin kai naka wasa na, dan ni fa a magana da ke ma yanzu haka already na gama passport ɗina, visa na already na gama booking, na yi komai.
Ina kuma na ina?
Wannan kana ai ba wai Dubai zan je ba.
Ina zaka?
Ina ga ina deciding ko Egypt ko Malaysia.
Ka ce sun fi kaloli kenan.
Haba.
Ikon Allah.
Laraba ne fa. Ka san yadda Laraba na da India da wai suke zuwa Dubai. Suna zuwa Egypt, suna zuwa Malaysia.
Ba za a bar mu a baya ba. Ba za a bar mu a baya ba, duk za mu tafi.
Kai.
Kaga wata kala.
Wannan hannuna ne fa.
Ashe a Najeriya ma muna da irin waɗannan ashe.
Ikon Allah. Wannan hannuna ne fa.
Hannunka ko hannuna?
Wallahi hannuna ne.
Kai, ka bari mutum.
Allah, hannuna ne wannan.
Ka dube kamar ka dube ni. Kowa akwai majami'in ɗinsa ai, kala kala ne. Ka duba mana.
Wannan da ni ta dace.
Wannan ba zan mata magana ba.
A zan mata magana ne.
'Yar makaranta ni na riƙa mai kyakkyawan hali na zama.
Kai, ni fa sallah ce ta wuce fa guda.
Ta.
Ni ko nama ban ci ba, sai wa yanda ka san wahayin tuwo aka yi mun. Ko ina ka juya ga tuwo ba nama.
Amma ka san hure hure ai ko?
Na me?
Gashi nan kana hura.
Na she baka shi kajin ba ma ai kashi hayaki kam.
A ni yanzu ba na ai ba zan iya rayuwa ba. Saboda gaskiyar lamari ni kaga
Hure hure aka ce, ba hayaki ba.
Shine hure huren ba shine hayaki?
Kai. Wallahi dai Allah ya yi da
Ai kake kallon mu.
Kullum Kullum salamsa sai ka she salamsa.
Ka san mu fa mun fi ƙarfi a nan fa.
A ina?
A irin nan wajen.
A'a.
Allah wallahi ya kake.
Abokina.
Kai.
Abokina. Allah, wannan wani matar wani ne fa, matar aure ne fa. A'a. Guga.
Dinga. Haba. Na biyo ki ina kula ki, kin ki kula ni. Ke ya kamata ma ki yi godiya ga Allah da Allah ya baki kyakkyawan saurayi zan kaɗai da irina. Kuma ni nan da kike kallo na a Ingila ni na ci shugaban kyawawa na duniya. Ni aka ba kuma kyautar na fi kowa iya sa coat. Kuma sai na ganki ke kika mun kuma kika burge ni wallahi, kin kwanta a raina wallahi. Yanzu ba wata magana ɓata lokaci, lamba kira ki ban. Zan kira ki ƙarfe 3n dare in Allah ya yarda. Kin san lokacin mu ba ma bacci, mu masu arziki. Ke? Amma fa wannan fa ta ko bata ga takalmin nan ba ina jin wallahi. Arma, amma fa takalmin nan fa irin ku dai a yangar ku ta tsiya. Sai gaye ya sha gilas izo yana son ku da aure, ku aure ba ku san makaho ba ne. Iki yadda ya cire gilas din ko alwala ba zai a gaban ku ba dan kar ku ga idansa. Allah da kin aure wala dan kurma in Allah da ko kuma ki aure jajeri. Ya surutu wallahi tallahi.
Ka gani? Kaga muna zama da kai a nan saboda ka kiyaye Allah. Mutum mata aure ma ba za ka bari ba?
Kai.
Eh?
Wai me yasa kake yawan sassa min ido ne a cikin
Ina so ka jauna lafiya ne.
Matar waye ne wannan din?
To amma mata gobe da yaki ce.
Matar komanda ne na soja ne.
Ka gani ka jawo matsala yanzu? Wallahi. Komanda Idrisa matan shi ne kai mini magana.
Kan girman annabi.
Wallahi. Wallahi Komanda Idrisa matanka ne.
Girman annabi.
A to. Ba kai na kullum mace ba
Wallahi shekaran jiya ma aka she mutum takwas ya harbe a nan.
Da Allah in kun zo ku ce girmama ta ne dan Allah.
A a a. Ayo ai ni na
Yana zuwa nan za mu ci gashi. A to.
Dama zan je unguwa wallahi.
A'a, ba inda za ka ma dan ma jira tukuna.
Ina?
Ko kila za ta zo.
Wallahi matan komanda ne na bayan nan.
Bar shi tukuna.
Allah, kai yanzu sai abun da Allah ya yi kawai.
Ko ya zo ko gidansu za mu kai shi.
Allah ina jin kashi da Allah.
In ka samu transformer ka shiga, ni zan gaya mishi yayi haƙuri ka ma faɗa a wuta.
Dama kashi nake ji wallahi.
Ya fi maka.
Kaji?
Ko in yi a nan ko kuma bari nan
A'a, kar kai mana a nan saboda nan muna share, tashi.
Ba wajen zaman mu ba ne, ya za ka yi mana kashi a nan.
Umma. Kai haba don Allah ka tashi na she.
Kai.
Eh?
Akwai fa matsala fa alƙur'an.
A yau kai ka jawo ai.
A kai ka faɗa matsala.
Shi ne ai.
Kai ne matsalan ai.
Ai na gaya maka dama.
Dan zauna mana tukuna.
Aradu matan kuma duk da kashin naka ma Allah in ya ganka sai ki.
Ni fa ta nake
Wuya.
Assalamu alaikum.
babu haɗi da maɗi da zuma.
Na gajiya, ya ƙoƙari a ibada? To ya fama da ɗalibai? To masha Allah. Ni na zo ne akan maganan yarinya Salma, ɗalibarka. To ni kusan zan ce yayanta ne, sannan kuma ni ne manemin aurenta. To har ga Allah na samu labari akan ka sosai, musamman yadda kake jajircewa wannan makaranta naka, kuma asali kai ne jigo na wannan makaranta. Shine to ni tafiya ya kama ni, na zo na same ka mu yi magana akan duk abin da ta kama, ko da bana nan za mu yi waya insha Allah ba abin da zai gagara. In ya so in tura maka ne ma sai a tura maka. Da Allah sai a kula sosai saboda ka san su yara irin wannan sai ana ɗan sa ido a kansu.
Haka ne.
Yawwa, to saboda su yaran zamanin yanzu ba irin mu ba ne.
Gaskiya ne, to na ji daɗi gaskiya da wannan bayanai naka.
Na gode sosai malam.
Hakika mutane ya kamata su samu jajircewa wajen kula da yaransu kaman ku.
Sosai.
Da dai ka yi magana cewar kai ne manemin aurenta. To ai dama manemin aure tamkar uba, tamkar wa, tamkar ɗan uwa yake. Kuma a matsayinmu na malamai, to shi malami dama ai in bai ba da tarbiyya ba, waye zai ba da tarbiyya?
Gaskiya ne.
Malami ai mazaunin uba yake.
Kusan ma ya fi uba.
Madalla.
Wannan gaskiya
Don haka insha Allahu duk abin da ya kamata, Allah su yarda, kamar yadda ka samu labari, za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu a kai.
To malam.
Musamman ma ita Salma da kai man maganarta.
Babu abin da zai gagara insha Allah.
To malam, na gode sosai.
Allah ya Madalla.
Na gode sosai.
To Allah ya tsare.
Na gode.
Allah ya saka. Allah ya tsare.
Amin malam, na gode. Na gode sosai. Amin ya rabbi.
Ah, dakta, barka da ƙoƙari. Eh, a haba akramakallahu. Ai dakta, ai wannan magana ai ta ƙare, littattafai tuni an kawo su. Na sa an kawo littattafan. Eh, yanzu dama abin da nake ga na ɗan kammala research ɗina, sai in yi iya abin da na ga zan iya yi. In na yi discharging ɗin duties ɗina sai in kawo maka. A ba komai dakta. Eh, babu matsala insha Allah. Eh. Yawwa, sannunku. Lafiya. To madalla. Ke Salma, ɗan tsaya da Allah, ina son ganin ki. A, miƙe, miƙe. Salma, akwai wani wanda ya zo wajena yanzu, ya ce min ɗan uwanki ne shi, wanda ya zo akan maganar abin da ya shafi karatunki. Ya ce shi ne kuma manemin aurenki. Ya yi min bayani, ya ce tafiya ta kama shi, zai yi tafiya, amma duk abin da ya kamata a yi miki na abin da ya shafi karatunki, a kula da ke, ya danƙa min amanarki. Ya kuma tabbatar min da cewar babu wani abu da zai gagara. To magana ta gaskiya, na ji daɗin duk wannan bayanai da ya yi. Domin kuwa Salma, a wannan zamani in har ka samu mutumin da zai riƙe ka amana, ya kula da kai tun kan ya aure ki, to wannan mutum abin a riƙe shi da kyau da kyau, ba abin a yi wasa da shi ba. Don haka ne ma ya zo ya same ni, ya min dukkanin bayanan da ya kamata. Na kuma shaida masa cewar zan riƙe ki amana kamar yadda ya danƙan amanarki. Zan kuma kula da ke, zan kuma baki gudunmuwar da ta dace. Da haka ni ina ganin cewar wataƙila ma gudunmuwar da ni zan baki ta fi tashi.
Malam, gudunmawa kuma?
Yo kuma gudunmawa, Allah na tuba Salma. Ai sai kin zo ofis tukunna ko?
To insha Allah zan zo same ka gobe.
Yawwa. To madalla, yawwa. Salma, Salma. Yawwa, Salma, Salma. Salma. To shikenan, nagode, ki gaida gida.
Duk a kusanci ni na kula ai baya kamar hanta da jini. Gyara zama ka ga soyayya ta masoya kullum na da ruwa.
Kai, kamar ka tura hoton ta WhatsApp ko?
Shine.
Shine.
Kai baba, mu tafi. Harka ta samu.
Shegen.
Ya.
Ka gwada shi.
Wallahi harka ta samu.
Allah kai.
Allah. Kawai mu daga.
Kuma
Allah.
Wallahi komai
Ka ga ran nan fa kayi mun magana kuma abin ka zo ka saba mun.
A, an samu kuskure ne, amma yanzu normal. Kawai mu daga. Ga mu nan fa zuwa, ga mu nan zuwa. Ka samu fa.
Shine?
Eh, ga mu nan zuwa.
Mu je kawai.
Ai ta gama samuwa fa. Wallahi ta samu.
Tunda da kai a fagen soyayya dole na tashi na canja salo. Mai sanya haɗa kanka da shi ni shi zan wa kora da hali. Ni fata taka nake ka shaida babu haɗi da maɗi da zuma.
I'm sorry, sir.
Ka zo min a latti.
An yi latti ne, cikina yana ɗan ciwo.
Duk wanda ya ƙara zuwa latti in dai har na shiga class, to ba zai shiga ba. Ce ka zauna.
Dole ni 'yar makaranta ba ni tsallake aurenki, a gida aka ce mini na lalubo 'yar dattijo.
Iye, tunda da kai a fagen soyayya dole na tashi na canja salo. Mai sanya haɗa kanka da shi.
To shi yasa a kowane lokaci muna ba ku shawara. Ku riƙe tarbiyya mai kyau.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya kalau? La gida? Za a je makaranta ko? To Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Karatu wannan ku riƙe da kyau. Eh, ina baka shawara wannan ka ɗauka, ka ji ko?
Allah yadda.
Lokacin da babanka yana ɗan ƙarami wannan, na ɗauke shi na kai shi makaranta a class 1. Shi da malami sun yi fada, ya hau dari mai ya faɗi. Galgal na shi ya karye. Saboda haka bai samu ya yi karatu ba.
Eh. A'a, to bar tone-tone mana. A'a, kai ma kai gama gaisuwa naka mu tafi.
Eh, Allah ya ba da sa'a. Allah ya maka albarka.
Rike karatu.
Ki riƙe karatu da kyau. Allah ya miki albarka. Eh, Allah ya ba da sa'a. Eh, a tafi kada a yi latti ko?
Eh, zan raka shi.
To.
Ai, zan raka shi, ba zai yi ba.
To, ka raka ka dawo.
A'a, zan raka, wallahi zan raka yata.
Madalla.
Allah sarki, gaba gaba sai dai a same ta a ofis.
A wannan su ne masu zama su sakatare ba? Eh. Ai shi ya sa mu din ma da lokacin mun samu karatun boko din.
Ya gana mi karta, Allah ya ji kanshi. Professor wannan.
Gaba gaba sai ya same ta a office.
Yana nan. To, professor nawa mun haɗu da su lokacin 1987. Lokacin Buhari ya zo ya same ni, mun ba shi shawara shi ma.
Allah sarki.
Eh.
Kina ina ne? Ke da zaki makaranta sai ki je ki zauna. Eh? Abin da nake son gaya miki, an kira ni a waya, malamai sun kira ni a waya na makaranta. An faɗa min akwai yaran da suka yi rashin kirki kuma an musu hukunci. Dan Allah ki rufa min asiri, ki kare mutunci na. Kada in ji sunan ki ya fito a irin yara marasa jin nan. Kuɗi da na baki ₦1,000, kar ki je ki kashe ta gaba ɗaya, ki dawo min da canji na. To, shikenan. Eh, ba komai, Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kiyaye. Maza ki hanzarta ki tafi makaranta. Maganar canji na dai, ki ɗauki abin da ke damar da canji na.
To shikenan, baba.
To yanzu ke kin shiga ta shiga ta zauna. Dan me ba za ki mata faɗa ta shirya ta makaranta ba? Gashi ta kusa makara. In ba na nan haka za ki nan.
Tun ɗazu na shiga ɗaki nake wannan yi mata magana ta yi sauri ta shirya saboda kar ta yi latti.
To da Allah a kiyaye dan gaba.
Ba damuwa to.
Ni yanzu zan fita, da Allah zan je kasuwa. Kin gane ai. Ai ba wani abu da ake buƙata.
Ba damuwa, to shikenan, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya. Sai kuma zancen kilin ɗin wanki, kayan ka na ga yayi datti, zan wanke su.
Wallahi ba wani abu ne. Ki bari idan na tafi, akwai yaron nan Adamu Jajiri zai yi cefane kuma ya ɗan haɗa miki da kuɗi sai a ajiye.
A dawo lafiya.
Ko dai mu wuce.
A'a, ba matsala, ba damuwa.
Allah sarki.
Tunda da kai a fagen soyayya dole na tashi na canja salo. Mai sanya haɗa kanka da shi ni shi zan wa kora da hali. Ni fata taka nake ka shaida babu haɗi da maɗi da zuma.
Malam Yahaya ne ya rubuta min takardar nan, shi yasa na ce ki zo nan makaranta. Salam Hanifa, wallahi duk duniya babu wata yarinyar da nake so kamar ki. Kuma cikin ɗalibai na a aji babu wacce nake so kamar ki. Da fatan za ki amince da soyayyata. Idan kin amince, ki kira ni da wannan number 07063616256. Ni ne masoyinki Malam Yahaya.
Kin san me ƙawata? Ni ma fa ya taɓa rubuta min wasiƙan nan. Amma kin san me za mu yi shi? Idan kika je ki gaya wa daɗin ku kawai da maman ku. Ni ma in na je zan faɗa kawai iyayenmu su zo su ɗauka mataki su haɗa su da malaman makaranta.
Wallahi wannan shine magana. Ai wannan ba yi ba ne a ce malamin ka yana neman ka har ma da soyayya.
Gaskiya.
Su da ya kamata su ne ma za su rinka hana mu a class, amma su ne za su zo suna neman mu.
Shi ne. Yanzu dai ki tashi mu je mu ɗauki.
Alfaharin so dole na yi shi cikin mata, ni ce da aji. Wacce ta sami irin ka a ƙauna ko a gari ta zarce gwaji.
Alaikum salam. Ah.
Raguro.
Kamsa.
Ina yini?
Karfasa, karfasa.
Lafiya kalau.
Yaya?
Lafiya kalau.
Kai ne a hanya?
Ni ne a hanya.
Ai.
Wata matsala ce ta taso min ne, shine na ce bari in zo gurin ka.
To, kuma dai?
Na san za ka iya.
Gaskiya ne.
Wato iyalina ne suka sauka jiya.
To.
Jiya jiya suka sauka.
Eh, jiya aka haihu kenan.
Aka haihu.
Aka Allah. Me aka samu, mace ko namiji?
Namiji ne.
Allah sarki.
Namiji ne.
Okay, to yanzu me matsalar?
Eh to, matsalan da yana neman bashi ne dan 10,000.
To.
Na san za ka iya, duk da dai ana zagin ka a gari, na san za ka iya. Kana yi ne shi yasa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Shi me ake cewa ai mai alkhairi.
Haka ne.
Baya fasawa.
Gaskiya ne.
Kuma so in kana yi, ka sa a ranka cewa ba wai kana yi ne don mutane ba, don Allah kake.
Gaskiya ne, don Allah haka ne.
Yawa, shi yasa ni wannan ni shine aqida na.
To.
Yawa, ina yi domin Allah, amma ba dama. 10,000 kace ko?
10,000.
Za ka samu 10,000 insha Allah. Sai dai matsalar ba yanzu ba.
To.
Eh, za ka samu amma sai bayan gobe.
To ba damuwa.
Yawa, bayan gobe insha Allah sai ka zo.
To.
Sai ka zo karɓa.
To Allah ya kai mu.
Ina gida ko?
Allah ya kai mu.
Eh, ko kuma ko ka same ni a nan ko a gida.
To shikenan, ba damuwa.
Eh, din ne.
Ba damuwa, zan zo.
Ba damuwa.
Zan zo.
Eh.
To na gode fa.
To ba damuwa.
Lura 'yar makaranta ki ji ni ba ai mun raini. A abokai ma ni ake kira mai zamani har ki san ɗanya.
Ai masu barka.
Gyara zama kaga soyayya ta masoya kullum na da ruwa. 'Yar makaranta ni na riƙa mai kyakkyawan hali na zama.
Muna fama kenan.
Allah sarki.
Wallahi.
Rayuwa kenan.
Eh, shekara.
Ya ba zan yi sauri ba, mu tafi, kai ka shiga ko shi ka je ka shiga.
Lafiya kalau. Sannu, an dawo ko?
Lafiya kalau.
Allah ya albarka. Sannu sannu.
Yawa, ka mu ruwa isha. Wuzo wuzo.
Ina ganin ƙoƙarin ka fa.
A'a, to abun da ya sa yana raka yarinyar shi.
Eh.
Akwai maza 'yan iska.
Saboda yan iska na gari ɗaya ɗaya akwai bayan garu suna buya.
Kai
suna taba yaran yan mutane.
Kai
kada kirya mutum ya taba war yukurkin gillar gijigin Yon gila.
gillar ba yaje.
Gila wannan yayi, wannan abu ne mai kyau ai. Da zai yi ma kowa yana raka yaran shi, to iri wannan abu ba zai faru ba ai.
Da zai yi ma malami ya ce ba zai shiga ajin ba. Ni ina so in jira shi ma a gaban benci na shi ma.
Yawwa.
Abin da ya faru.
Allah mai iko.
Haɗe.
Allah ya rufa asiri.
Amin.
Yawwa, kai nake nema. Yawwa.
To sata ne ma kake nema na?
Uwa ka ci uwar yin satawa.
To me nema?
A ina ma gargaɗi ka fita daga harkan kanwata. Na gaya ma. Na gaya ma, na ma last wani kana tare kannan mu a bayan filin Allah kana cewa wai kana.
Ni da nake so in taimaka kanwar ku.
Kai saka taimaka mana.
Inda wani taimako kake buƙata da zan taimaka maka.
Ba ka da abin da zaka taimake mu.
Ni din.
Kana tallan gurasa a gari.
Waye yake tallan gurasa?
Kowa ya sani.
Ni nake tallan gurasa?
Kwarai kuwa.
To taka cika mu wuya ta mana.
Ba zan cika ma ba, na ma gargaɗi wannan last warning na ma an ka kare shiga harkar kanwata. Wallahi na samar ma.
Zan nuna
ajir ɗinka. Kai waye?
Kai.
Banza.
Ka ni fa.
Banza matsiyaci.
Ni kake cewa matsiyaci?
An gaya ma matsiyaci.
Lalle baka nemi zaman lafiya ba. Baka nemi zaman lafiya ba.
Wannan hula a 350 ɗin shegiya.
Hular ta ba kake bugewa? Wannan hular?
Eh.
Ka san nawa na
Abin da nake so ki mai da hankali karatu kamar yadda na gaya miki. Amma na ga wannan yaron yana ta bibiye ki a baya. Kar ki tsaya shiriri ta karatun ki tsaya ki karatu. A wani yaro kike bi? Wannan yaron mana da na gaya miki, Adamu Jajere ko Arabi ko mene? Adamu Jajere.
Baban ƙawata ne.
Adamu? To, a sai mu sami. Me aka karanta muku yau?
Kwamfuta.
Oh, kwamfuta kuka yi? To idan Allah ya kai mu da yamma rana ta sanyi sai mu samu sai mu nanata abin da aka koya. To Allah ya miki albarka.
Lura 'yar makaranta ki ji ni ba ai mun rani. A abokai ma ni ake kira mai zamani. Har ki san ɗan yatsa akai kina yi mun nuni. Ko da ƙarfi in har na ce da ke sai kin bi ni. Kalli baya na ke da kanki za ki yi bayani. Karɓi soyayyar ko kuma ki ga matsalar jo.
Shi yaban kai ai na karanta shi ne jahilci. Gobarar ciki shi bai saka na yi maka san yanci. Shi kwakurin san arziki.
Ah, sanuka yaro makaranta. Hanifa, wa wa, ka so da Allah. Yawwa, Hanifa, na rina mai hankali, na rina mai magolo. Kana ji ba? Ka sa muni number wayanka nan. Za mu yi magana ɗan jima in ka je gida.
A'a, babana ya hana ni.
A'a, ka bari, babanka mun yana so sai ka gama makaranta ne, na ji labari ai. Sai ka gama makaranta sai baka waya, ya sani sabo a leda. Amma kana ji ba, hankalinka ya tashi. Ni I want to za mu yi magana ma, ba nan ne za mu yi magana ba. A cikin makaranta wannan ba sai mu yi magana ba. I want you ka je ka same ni a quarters namu. In ka bi suru lungu, akwai sabon quarters da an gina malami. Mu malami an gina mana sabon quarters. Ga suru lungu kaɗan, ga sabon quarters namu. Za mu je mu zauna mu yi magana. O either in samu wani guri mai kyau mu zauna mu yi magana. Kana ji ba? Kada hankalinka ya tashi. Gobe in ka zo makaranta, find me, ka same ni. Sai maka kwatance inda sai ka je. Ka ji ba?
To.
Hanifa, Hanifa, na rina mai makolo mai hankali. Shikenan sai an jima. Hanifa, na rina mai hankali. Wallahi, if I get this, if I get this, hey, ya, wannan shine pesa ya samu.
Ina kwana.
Lafiya kalau. Masha Allah, da na kalle ki haka. Kin shiga makarantar bokon ba? Yawwa. To dan Allah a so na ki yi ƙoƙari dan Allah ki shiga Islamiyya. Kina ji? Kuma a son samu ki zo Islamiyya na. Kina ji? Kin ji ko? Ni zan sa a miki rajista. Ni da kaina zan miki rajista. Kina ji ko? To, sai an jima ko? Masha Allah. Madalla.
Ina kiranki ‘yar makaranta, taho gare ni, ki agaje ni, ƙaunar ki na sa a zuciyata.
A'a, kar ka je ka yi abin da rayuwa zai dame ka. Ni fa 'yar makaranta ba ka yi mun dole na soka. Ja jikinka da baya ka je da kurin ƙaryarka. Wataƙil kan ka ɗara da nan ka nemo gatanka. Ko a yanzun da kake faɗin hakan duba gabanka. Ni da kai za a fahimci.
Yanzu wane ne Jojo?
Dole ni 'yar makaranta ba ni tsallake aurenki, a gida aka ce mini na lalubo 'yar dattijo.
Ya tashi? To ina yarinyar nawa?
Yarinyar ka tana makaranta.
Tana makaranta? Shim gamda ai rasha kwalif kenan. Ba za ka kama hannu shi sawa sawa ba za ku to ba. Aboki, aboki, ku kama hannu ku fita ya. Ka je ka shiga mashin tukuna. Yana makaranta ko? To ka shiga mashin, yana zuwa. Yana!
Ya ba 'yar makaranta, ki nazari ki duba dukan wanda ya
Na ji daɗi yadda babba ya cire ƙanwarsa Maryam a makaranta.
Ni kuma ban ji daɗi ba saboda yanda Maryam take da ilimi a ajinmu, da ya kamata ya barta ta gama WAEC a ko?
Ni ma da zan samu hakan, ni ma in fita a makarantar da malaman nan suka takura mana.
A'a, gaskiya yadda makarantar nan dai muka saba bai kamata a ce mun rabu ba.
To shikenan, ba damuwa.
Yanzu kawai ki tashi mu koma aji saboda kar malamin IR nan ya zo bai same mu a cikin aji.
Gaskiya ne.
Ja na muje na ga annuri, ni dai ka san ba zan gaji ba. Tallata ƙauna in ba kai na guje ka kasan ba zai yiwu ba.
Zan yi iya bakin ƙoƙari na in biya miki kuɗin makaranta, zan biya miki kuɗin registration ko? Yawwa.
Na gode malam. Allah ya saka da alkhairi.
Me kuma abin godiya a ciki? Abin da za mu yi musanya da ke? Ai musanya za mu yi.
Musanya kamar yaya malam?
To ke a tunaninki zan biya miki kuɗin makaranta haka kawai? Ina da sharuɗa na da sai an cika min su, an bi ƙa'idar sharuɗa na, to maganar registration wannan babu damuwa.
Kamar yaya malam?
Kika bi sharuɗa na, to ni zan san yanda zan yi, ko a albashi na ne. Yawwa, da zarar an yi albashi zan yanka zan biya miki.
Ok, to shikenan.
Yawwa. To shikenan, sai kin zo. Yawwa. Aha. Baby, baby. Yaran nan sai girma suke. Kai. Kai.
Yawwa, ke zo. Ran nan na ganki jiya kai a ƙofar gidan amini na muna tare da shi, kin zo za ki shiga ya koro ki. To bara ki ji in gaya miki. Ke tun da ke baki da kunya, 'yar duniya ce, to ƙannanmu da nake ganin ki tare da su, su ba 'yan duniya ba ne ba. Mu ƙannanmu 'yan mutunci ne, in gaya miki, ba 'yan duniya ba ne ba. Tun da ke tasi ce, no gareji, kowane gareji garejin ce, to ban da ƙannanmu, na dai gaya miki. Da an yi baki ki buɗe baki kuma tsohuwa za ta ce isu. To wallahi na dai gaya miki. Bace, bace. Kai,
Karɓi zare ga allura ɗinka mu gani in za ki iya. Ya ta ƙwarai kuma 'yar makaranta tunda da ke ba na karaya. Kar ki bari maƙiyan mu su dara gaba ki kai ni na taka ɗaya. Karɓi furen nan kar ki ji haufi ke
ɗaya tal zan wa hidima. Dama na daɗe ina son na tsai da ke ne miki magana akan maganar Malam Yahaya, saboda na fuskanci kuna nema ku kulle wata ƙaƙƙarfar alaƙa tsakaninki da shi.
Malam Yahaya kuma?
Malam Yahaya, ƙwarai da gaske.
Amma me Malam Yahaya yayi?
A'a, ni dai shawara ce na riga na baki. Sai an jima.
Ya ba 'yar makaranta, ki nazari ki duba, dukan wanda ya yi nisa ba zai jiyo kira ba. Ni rayuwa ba za na iya in ba bike ba, ki amshi so da ƙauna domin na bar wahalta.
A'a, Amira, me ya faru ka zauna shiru Allah? Lafiya kalau. Ka da ya saka zauna shiru, saka sai damuwa ranka. Da Allah ka bari ka daina zama shiru. Haba Amira, yaya saka zauna haka shiru da Allah? Da Allah ka bari da Allah. Ka sani ka zauna haka shiru mun nan, ciwon zuciya ma sai kama ka. I put my camera, na yi zooming na ganka ka zauna. Na ce, a'a, I will not allow my student, even though I'm not in your class, bana koyar da ke ba. Amma I don't want in ganka ka zauna cikin damuwa. Akwai depression sai kama ka. Ka bari da Allah, ka sani abu da za mu yi yanzu? I want you to give me your 11 number, 080 ko 070.
Ba ni da waya.
Beautiful girl like you baka da waya?
An hana ni riƙe waya.
Ah, Allah, gidanka da romo. Ya saka zauna baka da waya?
Ba za a bar ni ba ne in riƙe a gida.
Ka bari magana da Allah, ba sai ka riƙe a gida ba. Ya, in za ka yi assignment, an baka assignment, eh? In za ka yi waya da aminu naka, da ya za ka yi waya?
Ta wayar mamanmu nake kira.
Ka bari wayar mama naka da Allah. Ni, I will package something A big for you. Sai in kawo maka waya, sai in packaging, sai in baka. Kana ji ba? Kawai in ka gani ka yi shiru. It's flow. Na ji na mai hankali, Amira.
Babanmu ba zai bar ni ba, in ya ga waya a hannuna zai dake ni. Ni waye bani.
Da Allah ka bar shi ba. Babanka shi baya yin kasuwanci ne? In ba yi 080 da me sai kasuwanci? Ah, ka ji ka fa. Kada ka damu, hankalinka ya beci, kana ji ba? Ka je kawai zuciyanka ya beci fa. Hankalinka ya zo nan. Sai ka gani abu da sai yi, ka ji ba? Ka daina zama haka, ka ji? Eh, soke, sai anjima.
Me yasa ne kika yi tagumi haka?
Wallahi ki bari, malam ne yanzu ya zo wai in bashi namba na.
Wani malam? Baban Tayo?
Baban Tayo. Wai in bashi namba na, na ce mishi ni kam bani da waya.
Tabɗijan, to ai baki sani ba, ni ma yanzu ya tare ni a kwanan nan ya ce wai in bashi lambar waya na.
Yanzu ya zo wai in bashi namban waya na, zai siya min waya, zai min packaging nashi ya kawo min. Na ce mishi babanmu ba zai bar ni in riƙe waya ba.
Ni ma fa sai da na ce mishi babana ya hana ni in ba mutane namba na a wayan su tukunna fa ya ce min wai za mu haɗu a gidan shi, ina ne ina ne yake gaya min.
Yanzu ina zaune fa zaman jiran ki nan da kika ga ina yi innan, kawai na gan shi ya zo wai in bashi namba na. Na ce wani namba? Na ce ni bani da waya, babanmu ba zai bar ni in riƙe waya ba, wai in bar maganan babanmu da na mamanmu a gefe, da wayan waye kike amfani? Sai na ce mishi da wayan mamanmu, wai zai yi min packaging nashi zai kawo min. Na ce mishi ni dai ba za a bar ni a gida ba.
To wallahi kar ki sake ki yarda.
Ki ce ke ma ya same ki ya miki magana?
Ya same ni ya gaya min, ya ce in bashi namban waya na, har ya ce za mu haɗu da shi a gidan shi.
So ya ki karki mun nisa 'yar makaranta, ina zan sanya kaina in kika min rata, na zo gare ki ki min inuwar da za na huta, bi ma'ana ki lamunta ki zam sarauniyata.
Iye, tunda da kai a fagen soyayya dole na tashi na canja salo. Mai sanya haɗa kanka da shi ni shi zan wa kora da hali.
Gyara zama ka ga soyayya ta masoya kullum na da ruwa.
Ya baya ji shi ba shi da aiki sai dai ya dinga karɓar namban wayan 'yan mata.
Eh, 'yan matan ma wai na makaranta. Kuma fa malami ne.
Wallahi.
Abin yana damuna.
Ni ma wallahi abin nan damuna.
Na ci gari na yi alfahari ba kya yi mun kora da hali. Yar makaranta ai daga ke an gama faɗar kyawun asali. Ke na
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya. Sannu. Dama wani assignment ne aka koya mana a makaranta aka bamu, kuma mun kasa fahimta, shine muka kawo maka ko Allah zai sa ka fahimtar da mu.
To ba komai, wannan mai sauƙi ne.
Mun gode, Allah ya
Yaro bakon nawa yana tafiya zan turo a gida.
Ok, mun gode. Allah ya saka. Sai an jima.
Ina kiran ki 'yar makaranta, taho gare ni, ki agaje ni, ƙaunar ki na sa zuciyata.
Ku yanzu tambaya ta ta farko da ni, ko in ce tambaya ta ta ƙarshe da ni. Gaskiya ne abin da Malam ya yi ne aka
Mu fa ba mu san komai ba.
Ku san komai ba. To bara in tunasar da ku girman ku da kimar ku. Ku ne fa mata Allah ya kaddara muku cewa Maryamu ta haifi Annabi Isa, haka ne? Ba mace ba ce? Da uba ta haife shi? Ba uba ta haife shi. To wace gwaninta ce da baiwa da aka muku fiye da wannan? Kar ku manta, ku haifi annabi, ku haifi malami, ku haifi sarki, ku haifi attajiri, ku haifi maɗaukaki. Duk mata ne fa suke wannan. Ni kuma da kuke gani shugaban malaman ku ne, ba kwa ɓoye mana komai, bai kamata ku mana abu saboda gyara. Haka ne ko ba haka ba? Eh, kuma duk mutumin da ke ɓoye babarsa ko babansa ya tambaye shi abu ya makarya, wallahi sai ya ci kasa. To ku gaya mun gaskiya, menene abin da ke faruwa?
Wallahi fa mu ba mu san komai ba.
Shikenan, ku je. Sannu komai da bayyana, kuma ba zan yi dan tonon asiri ba, Allah da Allah zai rufa asiri kamar da ya rufa.
Ina kiranki 'yar makaranta, taho gare ni, ki agaje ni, ƙaunar ki na Zuciyata.
Salamu alaikum.
Umma, lafiya? Umma, na bar ki a cikin fara'a da walwala, kuma na zo na same ki cikin damuwa. Gaya min abin da ya faru, ko da zai sa hankalina ya kwanta.
Ai dole ki ganni cikin wannan yanayi. Bayan tafiyar ki babanki ya zo, duk shi ya sa ni cikin wannan yanayin da ke ganin na hargitse. Wai yanzu abin da ya ce, wai aure yake so ya yi miki, kuma ya rasa wanda zai haɗa ki da shi, ya bari ma ki nemo ke da kanki. Wai wannan Bafulatanin wai zai baki shi. Bafulatanin nan ba mu san daga inda yake, ba mu san komansa ba. Ba ke kika ce kina so ba. Wa yake yanzu yayin auren dole? A ƙauye ma ba a auren dole balle a birni. Ba ke kika ce kin ji kin gani ba, shi ya ce wai saboda kwaɗayin abin duniya ya ce wai zai ɗauki 'yarsa wai ya ba wani ba tare da son zuciyarta ba. Ni ko dole ai raina in yayi dubu dole raina ya ɓaci. Haba, haba, kai.
Umma, to ya zan yi? Dukkan ku nan fa iyayena ne. Dole bi umarninku. Na yarda da maganan Abana. Ni dai addu'ata shine Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma ku taya ni da addu'a.
Kin amince?
Umma, na amince.
Allah ya miki albarka, yarinyar nan.
Amin Umma, na gode.
Gaskiya samun kamar ki akwai wahala. Allah ya yarda ba za ki gama. In Allah ya yarda za ki rabu da duniyar nan lafiya. Allah ya miki albarka.
Amin Umma, na gode.
Je ki cire jaka. Yau ki huta ki ci abinci.
Duk a kusanci ni na kula ai baya kamar hanta da jini. Gyara zama kaga soyayya ta masoya kullum na daɗuwa. 'Yar makaranta ni na riƙa mai kyakkyawan hali na zama.
Hello? Ok, to ba damuwa. Amma Salma nake gani.
Wallahi, ya gajiya?
Salma 'yan mata.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau wallahi. Sai makaranta kenan.
Wallahi na fito zan wuce makaranta. Eh wallahi.
To ba damuwa.
Sai an jima.
'Yan makaranta. Kai, 'yan matan nan ni fa ko dan 'yan matan nan ma sai na koma makaranta. Da makarantar an yi an yi in je ma na ƙi. Tafi can yawo, su Yakubu su zo su ja ni can yawo. Kai, mata.
Salma. Salma, ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya makaranta?
Alhamdulillah.
To Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
Amin, na gode sosai. Bye bye, sai an jima.
Ai dole zan zo, akwai magana.
Ok, ba komai.
Ikon Allah. Kai.
Shi yabon kai ai na karanta shi ne jahilci. Gobarar ciki shi bai saka na yi maka san 'yanci. Shi kwa kurin san arziki yana daga lalaci. Ko a nan na gane halinka za ka yi ha'inci. Ba ni yarda da irin ku duk wuya duk kuma naci. Wata gilma daga nan ka nemi gurin far'ajo.
Baka ga jakan da aka bani ba.
Yiɗiru, wannan jaka yayi ai. Ba fa saya muka ba, wannan aro ne muka yi zuwa gobe. Na sai da ɗan maraƙi sai a saya maka sabon jaka. Wannan mu tafi kawai. A woni mi woni.
Hoosu munyal ya Ɗiruwa.
A woni tan mi woni.
Hoosu munyal ya Ɗiruwa.
On boni mi woni.
A'a.
Mu je mana, haba.
Hoosu munyal. Hoosu munyal. Hoosu munyal. Jaɓɓe. A waɗu hakkilo. Hoosu munyal. Yawwa. Sai to on ngarti. Yawwa. Hai.
Manya sun ce aure na dole sai ɗan dattijo.
Yobe biyu fa zan karɓa a nan fa. Ina wuce mai shago iwote. Wallahi ya rufe.
Hey, jabi, jabi, jabi.
Na?
Me kana yi a shagon mutane?
Yobe biyu.
Yobe biyu?
Eh, na bari. Na raka yarinya na makaranta na dawo kuma ya kulle.
Wanda ka sani ne. Ai ni ma na raka yarinya na shi ne.
Yawwa, makaranta ko?
Makaranta wannan ba?
Eh.
Yarinya na ma akwai a makarantar nan.
Yawwa, ka sani ni shanu biyu manya-manya na sayar, na saya yarinya na takardu, kambos, komi da komi da biro, na ce yaro na sai ya yi boko.
Kai!
Ni yarinya na, tunda mu ba mu yi boko ba, mun bari muna yi kiwo, to yarinya na sai ya yi boko.
To, Ni kuma yaro nawa din na kai yarinya nawa din.
Eh.
Ni kuma wallahi abun da na siyar filin kakan shi ne. Filin kakan shi akwai, sai na hada da kuɗin da yana wajena, sai na siyar, sai na kai shi makaranta.
Ashe bare barin nan kuma kuna da wayo wallahi. Ni na ɗauka ni ne kawai ina so yarinya na yi boko fa.
To Fulani, ina Fulani da wayo?
A'a.
Ai ya buro a kilzu.
Ni akwai wayo. A harkar makarantar boko ni. Lafiya?
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Yarinya, makaranta. Yanzu daga shan nake na raka yata. Ka gaishe da babanka. In ka dawo, kana ji? Da daddare za mu zo mu yi magana da babanka.
Babu bukar. Kai, fero ba kare tini mi adu. Kare masese masese.
Kai.
Kata kata jawri wannan kaya. Ina ai ranya kollo no. Ka zubu bari bari adi kuma ba an nya kollo ade ile mina kuma sanduna.
Ka ji mana.
Ayo, ka ji mana.
Ka je yarinya, za mu yi magana. Wannan bai kai kai mishi ihu ba. Ka bari baban nashi za mu je mu samu. Kai, Madmoru, ba shi za ka faɗa, baban shi za mu je da daddare mu yi masa magana.
To Allah ya kiyaye yarinya yayi masese. Yarinya jariri Kayan masese.
Kai, je ka. Kai, in ka yi mishi ihu rikicewa zai yi. Ai makaranta zai tafi.
Baban ni fulata ai nono.
Kai, kana ji, ba an zu babansa. Yauwa, za mu je mu zauna mu yi magana, shi ma kamar yadda muna raka yarinyar mu.
Shi yasa Yo, in ba haka ba yarinya irin wannan.
ma ya raka. Yauwa.
Kaya wannan yayi mase shi.
Eh, to telolin ne ai.
Shi yasa ina raka yarinya na saboda gardaye suna sun gani kaya irin wannan.
Madmoru. Ni fa har da adda nake zuwa.
Haba.
Kifi aradu yara shegu masu sulɓulalle wandon nan. Sai ka ji ana na ce za ka shi uwa kan kai wa yarinya nan sai ya gama yayi doctor.
Ni kuma shi
Ni ba zan yi asaran shanuna ba.
Ni kuma shi yasa ina bi yarinya nawa.
Yo.
Saboda idan yaro ya kuskura ya taba yarinya nawa, wallahi riga na zai cire zai gumu.
Ashe kuna da Kashe bare bari sun fara wayo irin na Fulani.
Gumu sha gumu sha zai. Mi ada kuna wayo.
Akan boko mu ma mun yi wayo.
Ba kai ni da kai hanyar mu da yanzu mu.
Kai yanzu sai kai boko maka je ka daure kunkumi ka kashe police.
Me ya hada ku da boko? Boko abu naku ne?
Ban ba ku wani labari ba, haka Bayaraben malamin mathematics namun nan. Na ce wai in bashi number na. Akan wai zai kira ni in mun yi waya da shi wai zan je gidan shi.
Ni ma da ya dame ni in gaya miki na samu babana da labarin na gaya masa, wallahi babana cewa zai zo makaranta in yaƙi za su yi dai su yaƙi.
Ku ce kuma ya muku haka. Nan ya ritsa ni a class wai in rubuta mishi number na, na kamo hanya na fito na bar shi. Ni kun san babanmu yana da zafi. In yayi wasa wallahi zan gaya babanmu.
Wallahi tallahi ni ma haka babana ya ce in ya zo zai tsefe mishi rashin.
Ai ni abin da ya ishe kawai samun babana ne na gaya masa. Ya dame ni. Wallahi na same shi na gaya mai ya ce wallahi zai zo makaranta.
Kai, kin gaya babanku? Ya, wallahi yunwa nake ji.
Ni ma yunwa nake ji wallahi.
Ko mu gudu.
Mu tafi kawai.
Yaya, yaya.
Iya.
Kin yi tagumi kuma ka je karatu ka dawo ka yi tagumi, me ya faru?
A'a, ba komai, kawai ina jiran ƙawayena.
Ina yi ɗiro?
Na baro su a can suna zuwa.
Allahu akbar. Bari in je in ɗauko shi. Na sani ni yake jira. Sannu ka ji? Ka daina yin tagumi fa. Zo ku riƙa yin karatu sai ka riƙa yin tagumi.
Kin san me ya faru? Malam Yahaya ai ya gama da gaban shi Amina Muhammad gaya miki. Waya ya bata fa. Yanzu jiran ta ma nake yi na ta zo mu tafi Farm Center mu siyar da shi. Saboda ke kin gani ta ruɗa mai cikin shi ta ce ciki gare ta. Wallahi in gaya miki waya da ya rikice wayar shi ya ɗauka ya bata ya ce ga idan Allah a siya a zuba da ya arba mai asiri. Ya shi ya damu in makarantar ne ya ce wannan ya ce wannan, haba Malam Yahaya nan gaskiya yana da matsala wallahi.
Ni ma kin ga Malam Yahayan nan haka yake takura min a cikin class sai in bashi numban waya na. Na ƙi in bashi saboda ni makarantar karatu na zo yi.
Suke ki bashi nan baki wallahi duk ya damu kowa a makarantar nan haka yake. Ni zan tashi in tafi mu je wajen Allah nan tun ta ki zuwa har yanzu. A lokaci sai ja yake yi.
To ni ma bari in tashi.
Tashi mu tafi kawai.
Allah da ba dan na yi gama secondary school ba kuma na yi diploma ba abin da zai hana ni in koma secondary school ɗin nan, saboda ka duba matan nan in suna wucewa ka ga shape ɗin su yanda yake fitowa.
Ni kuma ka san ba ai ka san ni ban gama secondary school ba na tafi Lagos.
Kai bakin wuta.
Wallahi tallahi na tafi Lagos.
Da yayi yayi in karasa karatun nake, amma yanzu tunda zan yi abin da yake so saboda ni ma na ga abin da nake so. Ka duba yaran na fa dibe da dinki fa yake fita. In suka sa uniform ka ga shape ɗin su ya fita daidai.
Ka san me nake so da kai? Wallahi ni mu koma.
So kawai koma za mu gyara SSCE ɗin mu a nutse, mu nutsu mu nutsu mu sake nutsuwa.
Mana ai nutsuwa biyu ce, ga su ga kuma ya ne.
Alhamdulillah gaskiya ni da amma yana ce matsala ta kai ba ko a Lagos ban ga irin wannan ba. Ka dube da shape ɗin yarin nan ke fita.
Daidai.
Masha Allah.
Zo ya ki karki mun nisa 'yar makaranta, ina zan sanya kaina in kika min rata, na zo gare ki kimin inuwar da za na huta Ma ana kilamun
Malam, a jamo, wuro fu jam?
Masha Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu malam, kwana biyu.
Lafiya kalau wallahi.
Ai malam, na gode da shawarar da ka bani wannan.
Na'am.
Kashe duk yadda za a in kai yarinya na makaranta.
Haka ne.
To yanzu yarinya na, na sai da shanu biyu na sa shi a makaranta, kuma sai na raka shi ya shiga, sai na jira ya tashi kuma.
Kai da kanka
har da sanda da adda ina tafiya. Aradu saboda ɗan iskan mutane, akwai malamai da aka ce ba sa ji a shiki da yara masu saɓule wando wannan.
Eh, irin 'yan iskan nan.
Yauwa malam, shine ina bi yanzu kuma.
To kai kuma me ɗan Fulani, me batun da ka kai yarinya makaranta da adda kaman wani yaƙi?
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, malam. Ina wuni?
Lafiya lau.
Lafiya, ya gida? Lafiya lau. Ya aiki?
Alhamdulillah. Ina za a je haka?
Kai, kai, kai. Gushe shayin cikin gari nan shi to malam, kwana sati 2 da ya wuce na zo gidanka. Aka ce mini baka nan.
Gaskiya ne.
Na ce to yanzu bari tunda Allah ya sa na ganka mu yi magana. Ka sani yarinyar mu. To malam.
Na ji an ce ka sa yarinya na makaranta.
Eh, wallahi haka ne.
Ba ƙaramin burge ni kai.
Wallahi.
Saboda ka san shi ilimin mace. Idan samu jikan jikan ka ma sai ya mora.
Haka ne.
Ka gani?
Wallahi ka sani don haka ma na sai da 'ya'yan maraƙi na guda biyu. Na yi mishi komi da komi na ce tunda ka gani ni ban yi karatu ba. Ni ka gani ban yi boko ba. Ko nan nan ne ma ni da alifi lamulamu da ABCD kawai ina ji ana faɗa ne. Amma yanzu ni ne nake to tunda ni ba ta yi karatu ba, bari ta sa 'yar mu a karatu. Na sai da maraƙi na guda biyu. Ko shufa.
Haka ne.
Na kai ta makaranta.
Wallahi haka ne.
Wallahi.
To za ka mora.
Yauwa.
Yanzu wannan abin da ka yi, sai Allah ya saka aljanna.
Allah ya sa.
Kuma halidina fiha abada za ka zauna. La yabghuna anha hiwala.
Allahu akbar. Ina so in zo wajen ka in ji aya ai.
Eh, kana son tarihi?
Eh wallahi.
Ai za ka zo musamman ka zo in dinga baka tarihi. Ka burge ni.
Wallahi.
Eh, yanzu wannan da kake gani. In dai Allah ya sa ka samu karatun.
To.
Jikan ka ma sai ya
Haka ne. Dan dan mu ko? Yau.
Daɗi ne kake Ka fara jin Hausa.
Ka gode. Eh wallahi.
Ye? Wato maraƙi biyu ka sayar?
Eh. Wallahi.
To ai kyauta.
Ka san da muna tsoron police tasha. Abu kaɗan sai ya kama ka, ko baka yi ɓanna ba ma sai a kama ka. Shine nake to.
Ai yanzu
yaron nawa ɗin in ya girma ko police tasha ma yayi.
To.
Eh.
Police station.
Eh.
Eh, na gane, na gane.
Yawwa.
Eh, kai dai.
Yawwa.
Haka nake so.
Allah ya maka albarka malam.
To na gode.
Za a samu 400. Tun ɗazu a ƙafa nake tafiya. Ka sani mai yayi tsada.
Eh, za a samu.
Madalla. Adalla.
Shi ne fa abin da nake faɗa ma kullum kenan ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Ya gajiya?
Lafiya kalau.
Hutawa ke.
Wallahi tallahi.
To yayi kyau.
Salma, Salma 'yan makaranta an taso?
Wallahi zan ɗan wuce.
Za a ƙarasa gida.
Eh, sai an jima.
Yawwa, sai an jima.
Gaida su mama. Mama.
Wallahi kai. Mutumi na, ka san mene? 'Yan makarantar nan idan suka sa uniform suka tsuke gaba ɗaya, na faɗa ma ba ƙaramin bala'i suke ba.
Wato ka san wucewan Salma ya tuna min da wani abu.
Kai, me ya faru kuma?
Wallahi maganan Maryam.
Maryam, Maryam dai ɗaya ƙanwar babba.
Maryam ɗaya ƙanwar babba. Ka san wai babba ya cire ta a makaranta ko ya hana ta zuwa ne? Wai malamai suna ta takura mata wai. To me ya haɗa malami kuma da ɗaliba?
To dai fi sabilillahi. Ko dan ma ba abun mamaki ba ne. Ka san malaman zamani sai a hankali.
Gaskiya ne.
Malaman fa irin su Bushasha, su Mahe aka tara. Su Yakubu Boboi. Kai, duk su ne fa aka tara fa. Fi sabilillahi, ya za a yi su tsina na abun kirki?
Mahe a makaranta. Ga Mahe kamar ya ci babu dama.
A'a. Ai ka bari kawai. To shi yasa ba damuwa dai insha Allah yanzu bari. Lafiya. Ba damuwa, ni ba zan je ba, akwai masu zazzare ido.
Okay, to
ba damuwa.
Ka ma connecting wifi ɗin ne?
Ka buɗe mun sannan. Sun zama haka ba yiwuwa zai.
Ai dole ai kana ɗan shiga social media nan, kana ɗan ya ne, ka gane ai. Kana ɗan wani, ai dole sai da social media. Social media kai baba. Yaran nan fa. Amma ta ji mana.
Ina yini?
Lafiya kalau. Wala mun ɗan taho muka gan ku muka ga ya kamata a ce mun zo an ɗan gaisa saboda mu tabbatar alaƙar.
Yanzu dai kin san mene? Ko kun san ma me? Allah ya za a yi mu samu numban ɗaya daga cikin ku?
Gaskiya ba ma soyayya. Yanzu karatu muke yi. Yanzu a makaranta ma, a gidanmu ma idan aka ji muna soyayya ai faɗa za a mana tunda karatu
Kuma ba zan ɓoye ma ba, ko na shiga makarantar nan wannan babbar ƙawata ce.
Ya ba 'yar makaranta ki nazari ki duba, dukan wanda ya yi nisa ba zai jiyo kira ba, ni rayuwa ba za na iya in ba bike ba ki.
Karɓi zare ga allura ɗinka mu gani in za ki iya. Ya ta ƙwarai kuma 'yar makaranta tun daga ke ba na karaya. Kar ki bari.
Wallahi wai yayanta ya ɗauke ta ya mai da ita Abuja.
Abuja kuma? Ni gaskiya ban ji daɗin cire ta da aka yi ba saboda da an bata ta gama wasu aiki.
Gaskiya kam na ji daɗin hakan.
Wallahi ni ma na ji daɗin hakan. To, ni ma na so da ni ne wallahi aka kai ni Abuja. In yi karatu da yafi. Shegun malamai, kai ni ba malamai ma fa abin yake da. Haka ma kamon in ka fito zaka tafi makaranta mutane su yi ta tsaye da kai. Garin nan gaba ɗaya abin nan yana damuna. A makaranta ba su barka ba, waje ba su barka ba. Ni tun ba ma Malam Ibrahim ɗin nan ba ya takura wa rayuwata. Raku gani. Wallahi ni wannan abin yana mugun damuna. Kawai dai kusan yadda za a yi ne. Mu taya kanmu da addu'a.
Gaskiya ne, haka ne.
Kun san menene? Ga can wancan mayan malamin naku.
Gwara dai mu saurin mu je aji kafin ya ƙaraso.
Wallahi.
To, kai ai kamar kuɗa. Dama haka ne yanayin abu.
Ba damuwa.
Yanzu abin da ka san me ya kamata yi?
A sai ka faɗa.
Yanzu ya kamata mu je Silas. In ya so daga Silas sai mu biya Fantasy Land, mu je Cravis mu karɓa ice cream, sai mu je mu ɗibo waɗannan kayayyakin kai.
Eh, mu je mu ɗan yin juyin ne.
Yawwa, shine abin da ya kamata.
Ok, to ba matsala. Sai dai ka san me matsalar? Ni fa babu ko sisi a jiki. Kuma tsohon nan na yi na yi da shi an ba ni abu ma wai sai na koma makaranta. Ni kuma makarantar nan
Kai ka ga matsalar ka kenan. Ya kamata su iyaye ka dinga musu biyayya. Gashi alhamdulillah da na gama makarantar na samu aiki. Tun ina ɗan hawa Honda na yanzu alhamdulillah kuɗi nake hawa, kai shaida ne. Ka gane? To haka ake yi.
Ka rufe ni kuma gaba ɗaya wai. To babu damuwa.
Ba matsala dai insha Allah.
Wannan shawarar taka insha Allah zan yi amfani.
Ba matsala, yanzu abin da za ka san mene? Yanzu zan bar motar nan. Ka gane? Sai in ɗauko jakana. Sai mu wuce.
Ok, to in jira ka ko raka ka?
A mu je to ɗaki na bakonka ne?
A to gaskiya ne.
Kai mu je mana, hawa da Allah hawa.
Ya kamata ku tsaya ku saurare mu ku ji me ke tafe da ku. Saboda ni a rayuwata mace tana burge ni ganta cikin uniform na makaranta. Wallahi sai sa na ganku kuma na ji zuciyata na ji mar ina son wannan kawai taki ruwa. Kuma kaga ya kamata kaga ga ai shikenan ai. Kuma kun takuna ta wannan kuma fi sabilillahi.
Gaskiya baka san wani abu ba. Mu yanzu ba ta samari muke ba. Karatu ne a gaban mu shi yasa.
To ai mu ma za mu so ku yi karatun. In kuka yi karatun duk ba kuma a'a.
Ƙawata gaya musu ya za a yi. Yanzu a dawo maganar ruwan zafi ɗazu raina ne ba ta yaya muna tafiya za mu tafi makaranta ku dinga tarar da mu, ku dinga tarar da mu.
Ya haƙuri, ya haƙuri, mai da wukar, mai da wukar.
To shi kenan yanzu dai ai maganar sawaba na ji na yadda. Kusa menene gaskiya mu yanzu gaskiya karatu ne a gaban mu, iyayen mu ba su ce mana idan mun fito mu dinga kula kula.
Yanzu dai ku yi haƙuri amma zan ki samun nan banki.
Gaskiya bari in yi baka nan ba na haba dan Allah sai da
Kai ƙyale su ba da kar ka da na sa angon sa zan tura har gida. Zan tura har gida.
Wannan girman kai ne da su.
Lura 'yar makaranta ki ji ni ba ai mun rani a abokai ma ni ake kira mai zamani har ki san ɗan yatsa akai kina yi mun
Kun tashi ne?
Mun tashi.
Yawwa, yawwa, ka sani Maryama Daso?
Eh, na san ta, ƙawata.
To ɗana ne. Ina da burinsa ya yi karatu. Yanzu sun tashi ko?
Eh.
Yana nan?
Eh, tana nan.
Ka je abunka, ina zuwa. Sai na je na dawo da yarinya.
Na ko a gari ta zarce gwaji. Kalmar I love kai zan bawa ko dan alfaharin da na ji. Miji kake gona yar makaranta zan share magu na zama.
Allah gafarta malam, wannan shi ne abin da ya faru.
Ja baki ku shiru. Kada wani ji wannan magana. Ku yi kurum. Domin shi wanda duk rufe asirin wani Allah zai rufe nasa.
Gaskiya ne.
Idan ka tona wani asiri kai mana ka zato. Yanzu wannan tun da na ji wannan lamarin zan je in same shi mu haɗu mu je mu masa nasiha, ba wa'azi za mu yi ba, nasiha za mu masa mu kuma ba shi shawara, ba da zagi ba, ba da duka ba, da hayaniya ba, a Islama yadda zai ɗauka. Kin gane ko? Ba don komai ba, shi duk wanda ya sirta wani to Allah zai sirta shi. Domin duk sunan Allah babu tsirara, shi sattar ne. So shi yake ga duk sunan Allah ma'aiki na hawa, amma duk sunan Allah ma'aiki na hawa, amma banda na azaba. An bayyana shi. To akwai hadisi ma da mai cewa wanda ya rufe asirin wani ya dinga neman bin buƙata da koyewa, domin dukkan ma'abocin ni'ima abin yin hasada ne.
Gaskiya.
Allah ɗayana in kurum in shiru kar ku kowa.
Mun gode.
Yaran mutum ya isa. Ɗan adam, ɗan adam mutum ta isa.
Ya ba 'yar makaranta ki nazari ki duba, dukan wanda ya yi nisa ba zai ji kira ba. Ni rayuwa ba za na iya in ba bike ba, ki amshi so da ƙauna domin na bar wahalta.
Ibiru. Ibiru ɗan makaranta. Yaya?
Baffa, dama mi wari mi sodanan paɗe.
A'a, tunda ka ji na sai da shanu zan saka a makaranta, dole za ka zo ka yi lissafi meye da meye za a saya maka.
Za ka saya min takalmi?
To.
Sau ciki mai igiyan nan.
To.
Sai ka saya min da takardu.
To.
Da biro. Da wannan jakan da ake goyawa a baya. To uniform ɗina ma daman guda biyu za ka min.
To.
In na sa ɗaya, na je na dawo, shi kuma zan bar shi a wanke a goge.
To. Kana ji? Duka zan saya da kuɗin ƙosai da burodi na kullum.
Yawwa.
Aiki ya same mu fa Idiru. Kuma abin da ya sa na sai da ɗan shanuna dama don ka yi makaranta ne. Kuma ko shanuna za su ƙare sai ka yi karatu, Idiru. Wallahi. Kuma duk wannan abin da ka faɗa zan saya. Kana ji, amma ni buƙata na ka dage ka yi karatu ka zama likita. Ka ga yaran bare-bare nan duk sun yi karatu sun wuce mu fa. To ni kam sai ka yi karatu ko shanuna za su ƙare, kana ji? Yawwa.
To shikenan.
Yawwa, Allah ya ba mu sa'a. Yawwa Idiru, Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Baba, ina
wuni? Lafiya ƙalau. Ya karatu? Mairama tasu fa?
A makaranta tana jira ka.
To.
Na ce mata ta taho mu tafi, ta ce min tana jiran babanta.
Ni ne take jira. Allah ya muku albarka. Madalla. Na gode. Yawwa.
Ja ni mu je na ga annuri, ni dai ka san ba zan gaji ba.
Yahaya.
Yahaya kuma? Ko malam ɗin babu yau?
Dama a cikin makaranta ne kake cin wannan daraja in ce maka malam. Ba zan ce malam ɗin ba. Yahaya! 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 So nawa na kira ka?
So uku.
Na rantse da Allah, idan baka yarda an zubar da cikin nan ba, wallahi tallahi zan je in faɗa a gidanmu, iyayena za su sani.
Haba, iyaye kuma? Dan Allah ki haƙuri, dan Allah ba sai kin gaya ma iyayenki ba. Ki ban maganan nan daga ni sai ke. Kuma zan iya bakin ƙoƙari na, wallahi zan sa da abin da zaran an mana albashi, wallahi zan yi duk abin da ya kamata.
Sai an yi albashi. Zama zan yi sai an maka albashi? Ca, wallahi yaya zan maka tijara. Na rantse da girman Allah.
To shikenan, yanzu dai kin ga, ga wannan wayar ta, ga ta nan kasuwar waya Farm Center, je ki sai amma dan Allah ki cire min layi.
In cire ma layi? To sai na je kasuwa na ga nawa za a siya. Ba zan cire layin ba saboda kar ta kira in ɗaga. Kuma duk wacce ta kira sai na ɗaga. Yau sai na tona maka asiri.
Kin ga, waya ta, layi na dan Allah.
Hey, ƙawata. Albishirinki. Na je na karɓo mana wayar Malam Yahaya. Na firgita shi in faɗa miki. Kin ga acting ɗin da na yi mishi? Ai har yanzu a zamanin cikin nan yana nan. Wallahi haka na ce mishi cikin nan bai zube ba. Ciki ai ya daɗe da bin rariya. Yanzu kin san me ya faru? Ki fito mu haɗu mu je Farm Center a siyar da wayan nan. Ankon bikin nan da baki yi ba, zan yi miki. A kar ki damu, kar ki damu, da amana fa. Dan Allah ki fito, ki fito, ina jiran ki, dan Allah ki fito, ki fito kawai mu je mu wannan waya kawai an raba shi da ita. Ke har layukan shi fa a ciki, har da layukan shi a cikin wayar. He! Wallahi ƙawata, kin ga inda ya firgice sai gumi yake yi. Ke dai kawai sai mun haɗu. Dan Allah ki fito, ina jiran ki. To shikenan, ba damuwa. To sai kin fito, na gode.
Gyara zama ka ga soyayya ta masoya kullum na daɗuwa. 'Yar makaranta ni na riƙa mai kyakkyawan hali na zama.
Haka daga gida nake. Na je neman ki aka ce min kina makaranta. To ni kuma kin san na gagar daurewa. Na ce ya kamata in zo makaranta in same ki sai mu tashi mu tafi gida tare, kin gani.
Shine ko ka jira ni ma a gidan?
Ina zan iya? Ai ba zan iya ba.
Amma dai yanzu tsaya, ina tsaraba ta?
Haba, ke da kin sani tsarabar ki tana nan tana gida, na ba wa mama ta ajiye miki.
Yawwa.
Yanzu kawai daga nan mu tafi, in muka je kika canja kaya sai mu je in baki tsarabar ki.
Ni ba sai na canja kaya ba, kawai ina so ka ban tsaraba na.
Ai ba daɗi kina tafiya da kayan makaranta, kowa na ganin ki.
To ba gida za ka ajiye min tsaraba
ba? Eh, to ai mutane suna ganin ki. Kin ga ba daɗi ai ko? Yawwa 'yan mata na.
Sai an
Dole ni 'yar makaranta ba ni tsallake aurenki, a gida aka ce mini na lalubo 'yar dattijo.
Duk duniyar nan ba wanda nake so irin ka. Kullum idan ka zo wucewa da shanu, burina in mallake ka. Kullum ko bacci nake yi, kullum mafarkin ka nake yi.
Ni?
Eh.
La ilaha illallah. A'a, ni kana so?
Ƙwarai ko ina son ka zan ko riga ce na yadda in je. In je za ka aure ni masoyina. Burina in gama karatun nan kawai in aure ka in je gidanka.
A'a. To ai baka sani ba wallahi. Akwai matsala ɗaya wallahi, ni ma akwai matsala wallahi.
Matsala kuma?
I wallahi. Ka gani nan wallahi ɗo tun dari mi wallahi. Mata na uku.
Matanka uku ɗan Fulani?
Eh, ‘'Ya'yana 10 ga 10 ga takwas. Duka kuma wallahi ba su gama 40 ba ma gaba ɗaya sun samu ciki. Wallahi duka ma bakwai ni bakwai ni ne, kunika kunika yanzu shine ina ta lissafi. Za su haihu a satin nan wallahi gaba ɗaya dukiyarmu ya lalace. Shine kuma ka zo ga wannan magana, to ni wallahi ba san ya zan yi maka ba wallahi.
Matanka uku ɗan Fulani?
I wallahi.
‘Ya'yanka 18?
Eh, a'a, ga 10 ga bakwai ko takwas ne? Ba gama lissafi ba da yaran ma wallahi duka ƙanana ƙanana wallahi.
Ɗan Fulani an tafi 18 ɗin.
Wallahi.
Ga kuma ciki gare su duka uku?
Eh, kuma duka a satin nan za su haihu wallahi. Wallahi duka. Wani ma shidanni ne wallahi, bakwai ni haka gaba ɗaya gidan sun rikita mini lissafi wallahi. Nan da ka gani fa ba a shi hayyacin mu nake ba wallahi. Yarinya.
Gaskiya ɗan Fulani dai ina son.
To, ka gani dai.
Kai ko kuɗi da ni. Na yadda in je riga.
Ai, aihuwan ne, hai wannan lokaci ɗin.
To kuma mata
Ɗan maraƙin mu fa guda ɗaya ne, shi ma yana na wallahi zawo yana yi. Kullum sai na yi mishi allura. Shi ne shi ma in na sayar sai in yi musu sunan duka rana ɗaya su uku ɗin duka a yanka shi kurum. Tunda ba ni da shi wallahi, ba ni da komi wallahi, komi wallahi.
Ni dai ɗan Fulani ina son ka, I love you.
Ki sake Nazari 'yan mata, ki canza tsari.
Zan yi shawara.
Hukuncin da ke kika yanke shi yayi
To ni yanzu ko sadaka aka bani sai mun je kotu wallahi.
San ka shi ne rufin asiri, ki taimaka.
Ba komai ba ne saboda na ga kuna da ƙoƙari da himma wajen zuwa makaranta. To sa na kira ku nake so in ƙarfafa muku gwiwa sosai ƙwarai da gaske akan ƙoƙari da kuke yi, ku ci gaba da ƙoƙari. Shi ilimin mata musamman 'ya mace yana da matuƙar amfani. Ba wai lallai sai kun gama makaranta sai kun samu aikin yi ba. Shi ilimin yana da amfani. Kin ga kamar mu da muka je muka yi karatu mai zurfi mun san amfaninsa. Kuma haka kuma kuka dage kuka yi za ku san amfaninsa a gaba. Ko da ba ku samu aiki ba zai taimake ku wajen gudanar da harkokin rayuwa. Kuma wata rana za a ga kun yi aure, 'ya'yayenku za ku taimaka musu wajen ilmantar da su. Domin shi ilimin 'ya mace kusan ce ma ya fi ma ƙarfi sosai akan na ɗa namiji, ba don komai ba saboda su mata su suke da tarbiyyar yara da za su taso a tare da su. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, abin da ya sa kenan na ce muku ku zo. Kuma ko da yaushe ƙofa ta a buɗe take, idan akwai wani abu da kuka kasa ganewa a cikin sha'anin karatunku, to ku zo, ƙofa a buɗe take, ku zo ku gaya min. Insha Allahu zan fitar muku da shi, zan wayar muku da kai, zan karantar da ku, zan koyar da ku yadda za ku fahimci abin nan ɗin insha Allahu. Wannan ya burge ni ƙwarai da gaske, ku ƙara ƙoƙari sosai, kuma sauran ƙawaye naku kuma ku daɗa cusa musu wannan aƙida taku ta shiga a je a nemi ilimi. Kun gane ko? To wannan shine abin da ya sa na ce bari a kira ku domin gaya muku.
Mun gode bisa tunatar da mu da kai da wa'azantar da mu da kai. Insha Allah za mu kasance mai jin maganarka a koda yaushe.
Mun gode da waɗannan maganganun.
Sai ku je gida tunda zan
Mun gode, sai an jima.
Na zo gare ki ki min inuwar da za na huta, bi ma'ana ki lamunta ki zam sarauniya ta.
Zo mana da Allah, zo. Kin burge ni sosai, musamman ma yanda uniform ɗin ne ya miki kyau sosai. Ina 'yar uwarki yau?
Tana baya na baro ta.
Ni fa ƙaunarki nake yi, amma ko da yaushe idan na kalli kina yawan wucewa ta nan gurin. Dan ke fa nake zama a nan gurin saboda in ga wucewarki da komawarki.
Na gaya maka malamanmu sun hana mu tsayuwa da samari, kuma musamman ma muna cikin uniform. Haka zalika kuma iyayenmu ma sun riga da sun hana mu tsayuwa da samari.
Na ji wannan. Ai baki san ko ni waye ba ne nake tambayar ki.
A'a, ni ba soyayya ba ne ya fito da ni yanzu, karatu na fito yi domin ka kalli jikina akwai uniform.
To me damuwarki? Ni duk abin da kike so zan iya miki domin in faranta miki rai.
Ba na so na ce, ba na kuma buƙatar hakan, saboda karatu na fito yi ba wai soyayya ba.
Ina son ki fa da gaske.
Ki sake nazari 'yan mata, ki canza tsari, hukuncin da ke kika yanke shi yayi tsauri, kaso wanda ke son ka shi ne rufin asiri, ki taimaka wa raina haka ɗin nake buƙata.
Yanzu na tabbata ya mace, kalli shigar da na yi ko ba ta yi ba.
Haba, na dawo ai, ina faɗa maka ina gida yanzu haka.
Alaikum.
To shikenan, babu damuwa, ko mi kenan sai ka kira ni ba? Eh, sai mu haɗu.
Alaikum malam.
Jaɓe.
Na kwana.
Lafiya lau wallahi.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Malam, wallahi dama nake bari in zo in gaishe ka, an ka dawo.
Wallahi na dawo, Jaɓe.
Ya kudu?
Kudu lafiya lau, lafiya lau. Sai na dawo kuma sai na ji wata magana mai daɗi, abin alkhairi ya samu. Aka faɗa min cewa ka sayar da shanunka ƙwaya biyu ka saka yarinyar nan makaranta.
Wallahi biyu na kai manya manya kasuwa, nake yarinyar mu sai yayi boko.
Ai ka yi tunani mai kyau da ka sa ta makaranta.
Wallahi malam. To ka sani ni bai boko ba. Ni ba ABCD, alhamdulillah, na yi alhamdulillah, mi wayi alhamdu. Sallah ma wata ran ba ma yi wallahi. Sallah ina cikin jeji kawai in an shi azhar jabi baka azhar ba shi wala komi. To amma yanzu tunda mun haɗu da malamai, kai professor ne ma malam. Kace to yanzu kam dole mutum zai sai ya zai yi shi ma ya shiga ilimin nan.
Gaskiya ne. Kuma in son samu ne kamar yadda ka faɗa, kake raka ta har makaranta.
Har cikin aji in ya zauna sai in raka shi in dawo da shi gida.
Ka kyauta.
Kuma malam an ce kudu nan da kuka je akwai manja.
A kakka damu mana. Ai ka san kudu akwai manja mai kyau. Ai tsarabar ka tana nan ai da Jirani jirani, bara na fito.
Ɗauko mini galan na manja. Alhaji.
Salamu alaikum.
Lafiya. Ya gida, ya aiki? Mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
Wallahi nace yau sai na zo mun yi magana da kai, yaya yarinyar? Ka sani.
Ai ka kwantar da hankalinka. Yarinya yanzu haka muka gama magana da ita. Ai ni ba ta tsallake umarni na.
Alhamdulillah.
Na gaya mata ka gani kana so. Kuma ta aminta abin da mahaifinta ya ce ta aura, shi za ta aura.
Jiya kana ji? Na sai da shanu huɗu. Kuɗin biyu naka ne. Kuɗin biyu na maman. Ka sani maman ma ina so ya yarda.
Yawwa.
Yawwa. Kar ya zama ni ka yarda akwai matsala daga shi.
A'a, ba matsala.
To na gama shiri, na zo da kuɗi ya kai miliyan 8.
To yanzu ni na yarda da kai, kuma kamar ka zo ka ji abin da muke faɗi.
Yawwa.
Abin da ma ake faɗi daga cikin sanayen a bata wasu. Idan aka siyar nan ne za ta ji duk wani abu nasu na biki da kayan kwalliya da zamani.
Duka na ɗauka nauyi.
In ta sai kayan wa za ta samu, kai za ta samu.
Kuma wancan ma na faɗa mata ni ma akwai kai, in dai na samu wannan wancan zan baka, kuma zan haɗa maka har da shanu kai a radu har da raƙumi guda ɗaya.
In zama sarkin mai shanu da
Ya fi, ya fi. Madalla, tana kusa ne?
Eh, Ta ɗan shiga ban ɗaki.
Madalla. To wala komai.
Ai muna maganar ma na ji sallamar ka.
Shikenan.
Amma ta yadda ta aminta ta komai.
Shikenan.
Kar ka ji komai.
Ina waje to. Ai mishi magana.
To ba da.
Mada, na gode.
A'a, dakata. Ka tabbatar min kamar yadda na baka.
Wallahi.
Ni ma aika za ka bani.
Shanu fa na sayar fa huɗu jiya. Akwai kuɗi.
To alhamdulillah.
Kar ka damu.
Ka zo da kuɗin ne?
Eh.
Ko sai daga baya za ka
Sai mun shiga shiki, akwai nan ai akwai.
A'a, kai bari.
Mu shiga daga.
To ba damuwa.
Eh, ka faɗa mama shi ma akwai nashi rabon.
To an gama.
Amma duk Allah yarinya ya so ni sosai duk Allah.
Ai da
Ba na so in rasa yarinyar nan wallahi. Na gode.
Waye ubanta ne?
Kai ne.
To na ce ba an gama.
Wala ko.
To guda nawa suka kawo? Ka karɓa ka ba su kuɗi. Eh, a sa a rumfa. Akwai waɗanda suke kuɗi, gobe in suka zo kaga sai a ba su kawai shi.
Salamu alaikum.
To shi kenan za mu yi. Alhaji Sani.
Ya gari?
Ya lau wallahi.
Ya ayyuka?
Ya kasuwar?
Alhamdulillah.
Ya iyali, kowa lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ah, ka san me kani? Akwai abin da yake ci min tuwo a ƙwarya. Ka san ban sani ba ko kana da masaniya akan wannan malamin da aka kawo makarantar nan da yake amfani da damar yana cikin makarantar yake nema ya dinga lalata mana yaya. Ban sani ba ko kana da wannan masaniyar.
Makarantar nan ta 'yan mata kenan ke magana?
Ita dai kaga kai akwai yarka a makarantar nan, ni kuma akwai kanwata a makarantar nan. Kafin iyayen mu su rasu ba abin da ba su ba irin maganganun da ba su ba akan kanwata. Ni yanzu ba wai magana wai in tara mata wani abu in ajiye mata, in ba ta tarbiyya na gari shine abin da ya kamata in mata. Ya zan sa yarinya a makaranta wasu malaman suna amfani da wannan damar su dinga musguna 'ya'yanmu ko su dinga nema su dinga su bata mana masu tarbiyya.
Tsaya ka ji Alhaji Sani. Wannan damuwar da take a cikin zuciyarka ni ma ita ce a raina.
Ni ma duk wannan abin ya ɗaga min hankali, yana ci mun tuwo a ƙwarya. Kuma ina ta tunanin ya za a yi, ta wacce hanya za mu ɓullo musu ko mu ɓullo masa yadda za mu daƙile wannan mummunan al'adar tashi.
Fakat shugaban makarantar za mu tunkara. Mu rubuta, mu samu mu je mu rubuta petition akan makarantar, mu je mu zauna da shugaban makarantar, saboda mu ba za mu wannan ba za mu taɓa lamunta da shi.
A ai ba zai yi ba. Kana ƙoƙarin ka ba wa 'ya'yanka tarbiyya.
Ba zai yi ba.
Shi da ya kamata ya taya ka, shi kuma yana rusa ta.
Ba ma wannan ba, yanzu yaran da za su taso nan gaba kuma in muka bar su suka ci gaba da wannan abun, ya zai kasance da waɗanda suke zuwa?
Babban abin damuwa shine babban abin jira. Yanzu kana ganin mu biyu ya wadatar mu je mu samu shugaban makaranta, ko kuma mu ƙaro wasu mutanen saboda ya ga idanu da yawa?
To ai baka san wani abu ba. Issue din shine ta iya yiwuwa akwai ire-iren mu wanda su tsoro suke su je su tunkare su. Mu kuma yanzu tunda har ni da kai mun samu wannan yarjejeniyar, mu fara zuwa mu tunkara. In suka ga mu mun tunkari waɗannan malaman, su ma za su samu ƙwarin gwiwan da za su zo su same.
To abin da za a yi, jibi Monday mu je makarantar. Idan muka je, idan bai gamsu da bayanin mu ba, mu tashi kafa kafa mu tafi ma'aikatar ilimi.
Kafin jibin, ni kuma zuwa gobe zan rubuta takardar.
An gama.
Da za mu wannan.
Ba komai.
Zance ya ƙare.
Ba komai, Allah ya kiyaye, Allah ya mana maganin shi.
Wannan yana ya dame ni fa.
A'a, kar ka je kai abin da rayuwa zai dame ka. Ni fa 'yar makaranta baka yi mun dole na soka. Ja jikinka da baya ka je da kurin ƙaryarka. Wataƙil kan ka ɗara da nan ka nemo gatanka. Ko a yanzu da kake faɗin hakan duba gabanka. Ni da kai za a fahimci yanzu wane ne Jojo.
Ya kike? Salma, ya baki zo ofis ba?
Wallahi malam, na manta ne kuma ayyuka sun yi yawa da
Haba, haba Salma. Haba. Ke ba yarinya karama ba Salma. To kuma in banda to Salma, kina fa ganin yadda muke ta taimakawa yara a makarantar nan yan uwanki.
Gaskiya ne.
Ke ba kiya son ki samu sakamako mai kyau?
Ina so mana malam.
A to kuma ni da zan baki sakamako mai kyau Salma, kuma in banda abinki ai zan taimaka miki. Ai amana ce aka banki, ko ba haka ba?
Haka ne.
Zan taimaka miki kuma kin ga zaki je da sakamako mai kyau, iyayenki za su gaza. Ko ba kiya so ne?
Ina so malam.
A to kuma Salma, to dan Allah kake manta.
Kai haƙuri, insha Allah gobe zan zo same
Kar fa ki manta Salma. Ina fa jiran ki Salma.
Ba komai.
Yawwa, to shikenan Salma.
Na gode.
Kar fa ki manta Salma. Ina fa jiran ki a ofis Salma.
Ya ba 'yar makaranta ki nazari ki duba, dukan wanda ya yi nisa ba zai ji kira ba. Ni rayuwa ba za na iya in ba bike ba, ki amshi so da ƙauna domin na bar wahalta.
Hanifa.
Na'am.
Abin da nake son na faɗa miki shine, kin ga shi wannan karatun da kike yi, to yana da matuƙar amfani. Don haka ki jajirce, ki daure, ki ci gaba da yi, za ki ga amfaninsa a gaba. Ke in faɗa miki ma takaitaccen abu, tun da kin gama karatun ma za ki fara ganin amfaninsa har yanzu zuwa girman ki. Kin gani kaina na yi karatun nan, duk da bana aikin gwamnati, ban tabbatar da muhimmancin ilimin nan ba sai da na tafiyan nan na je kudu. Hanifa, duk wani mutum da kika ga ya kai wani matsayi ko wani mataki ko kika ji ana kiran sunansa a cikin ƙasar nan, to in kika bincika ko kika bibiya za ki ga ilimin nan dai shine ya bashi gudunmuwa har ya kai inda yake so ya je ya kai. Don haka dole sai kin jajirce, kin cije, kin yi karatun nan. Idan kika gama karatun nan, kina iya ki auri mutum, ki auri ɗan siyasa. In kika auri ɗan siyasa ya fito takarar nan gwamna ko shugaban ƙasa, babu yadda za a yi ki zama first lady in baki ilimin nan ba. Amma a lokacin ne zai ji daɗin ƙara baki ƙwarin gwiwa ki je ki ƙaro ilimi saboda ki zo ki zama first lady. To karatun nan yana da matuƙar muhimmanci sosai a rayuwarki. Ki daure, ki jajirce, ki ci gaba da karatun nan, kuma insha Allahu ni zan baki gudunmuwa 100% akan karatun nan naki har ki gama ki aure. Duk abin da kike buƙata na wanda zai baki gudunmuwa a karatu, ni a tsaye nake akan ki insha Allahu.
Ba damuwa, na gode yaya. Insha Allah zan yi amfani da shawarar da ka bani. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na kwana yaya.
Lafiya lau. An ƙaraso ko?
Eh wallahi.
Za a tafi makaranta. To bari in ba ku wannan sai kun ɗan sayi wani abu.
Mun gode.
To ba damuwa.
Duk akusanci ne na kula ai baya kamar hanta da jini.
A dawo lafiya.
Gyara zama kaga soyayya ta masoya kullum na da ruwa.
Dole ni 'yar makaranta ba ni tsallake aurenki, a gida aka ce mini na lalubo 'yar dattijo.
Umma, na fito zan
Ke yi tafiya ki makaranta.
To Umma.
Allah ya kiyaye hanya, wuce.
To Umma.
Eh, kai kuma na jiyo gare ka.
To.
Ba wani abu ba ne yasa na ce ka shigo cikin gidan nan.
To.
Ina so in ma magana ne.
To hajiya.
Kai yanzu a tunaninka, in yarka ce ta cikinka, aka yi mata abin da aka yi wa wannan yarinya, za ka ji daɗi?
To me aka yi? Me aka yi? Saya ne fa na yi, hajiya, kuma na biya.
Saya?
Eh.
Ai ba saniya ba ce ba.
Babansa ya karɓa kuɗi fa. Shanu na sayar ya karɓa kuɗi. Haka ni na saya ne na kawai ina jira ku yanke shawara.
To ka je gurin wanda ka siya gurinsa. Ai ba mu ka ba kuɗi ba, ba ita ka ba kuɗi ba.
To ai yanzu ma ni ba don kashe in shigo na ɗauka ma za ka fita da matanka ka To saya ne na yi na biya kuma ina jira.
Allah ya kiyaye. Ai ba saniya ba ce ba, nagge ba.
Ni fa duka ɗaya ne tun da mi bi shi da Saya na yi.
To ka je can ka neme Ka karɓi kuɗin ka.
Yawwa.
Ka zo ka
Maganan banza, ina baban?
Ha?
Na kwana.
Lafiya kalau.
Na gaji.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ka yi latti fa tun ɗazu na kai Bintu. Ka yi sauri, babanka fa?
Yana ciki amma yanzu yana zuwa.
Shikenan. Na gode.
To, na
Sai ka dawo. Bye bye.
Yawwa, kai.
Yawwa, Alhaji. Alhaji.
Kai da mutum ne.
Wallahi na zo ashe ta yi latti fa tun ɗazu na kai Bintu fa. Wallahi.
To ai kullum maganar da nake wa mahaifiyarta kenan, ta ringa tafiya da wuri ba su.
Sai ka dawo. Kana ji?
Eh.
Na sayar da shanu. Zan baka kuɗi. Zan baka yarinya. To Allah ka taimaka mini. Kar in rasa wannan yarinya. Wallahi ni fa yanzu gaba ɗaya rayuwa na dawo ba na iya zama a gari. Da na raka yarinya na makaranta sai ina gidanka. Ka taimaka mini do Allah. Ina so yarinyar na wallahi. Ni zan baka, kai ma ka bani.
To ai magana guda yadda ai mun riga mun yi magana da kai.
Eh.
Zan baka, zaka bani.
Eh, wallahi.
Ni yanzu kai na sa kokwanto a zuciya.
Hankali na ne ni ma bai kwanta ba wallahi.
Jika ji, jika ji.
To.
Ni kokwanto na kai ne.
To.
Idan ka san ba za ka bani yarka ba, ni ma in tattara ƴata in kulle ta.
Ni fa ko don in samu wannan na faɗa maka na ma baka fa ni.
Ka bani
Eh, kawai shirye-shirye nake so in gani ni ma yarinya ne ya gama ka bani makarantar nan.
Ai ta ɓangare na ba wani abu. Na riga na alƙawari. Ba kuma zan zama mutumin banza ba.
Wala komi.
Kai ne dai nake kokwanton.
Wala komi wallahi, mu shiga cikin baka kuɗi. Eh, wala komi.
Kuɗi da shanu, wani shanun sai nan gaba.
Na yi burin auren ki karki rusan lissafi.
Samu ruwa? Eh, ruwa yayi. To kuma ka sani iri yayi tsada. Shine nace ko kwano 2 ma a taimaka a bani kuɗin wake in je in saya. Wallahi an yi ruwa ban yi shuka ba.
Na san baka yi shuka, amma shekarar ta wuce ya aka yi da kai da ba na baka iri ba?
To ai yayi amfani wancan kwano 7 fa ke. Wallahi a gani a taimaka.
Za a gani.
Eh, a duba wannan al'amari.
Ummi, kin fito?
Eh, na fito.
Kullum ina gaya miki ki kula da karatu. Ko ɗalibi ko malami, kin fahimce ni, babu wanda ya isa ya miki abin da Allah bai miki ba. Idan kin tsaya kin nutsu kin yi ilimin, kin zama zinariya, kin zama gold, abin alfahari. Ni mai alfahari da ke, duniya ta alfahari da ke.
Wallahi.
Ki tsaya tsayin daka wajen tsayawa ki karatu. Kina ji na ko? Saboda shi wannan ilimi da za ki ke da shi, idan Allah ya kai mu lokacin aurenki, ko a gidan miji zai miki amfani wajen koyawa yaranki tarbiyya da karatu kowane iri ne. Kina ji na? Saboda kuma zai taimaka miki wajen zamantakewarki da ke da mai gidanki. Ba hayaniya, ba kace nace, ba ta da hankali. Kina ji na? Ki tsaya tsayin daka wajen ba karatu muhimmanci, kuma a yi dinga yin addini a kan lokaci. Kin ji ko?
Ina malam. Wallahi kana gani wannan karatu bara don haka ɗan maraƙi biyu na sayar. Na je na kai yarinya na makaranta. Kai kullum sai na raka shi makaranta. To ni ba ta yi boko ba. Wallahi firamare school ɗin ma shanda na yi a nan nawaji aka ce takardun sun ɓata.
Amma baka taɓa burge ni ba ma sai yau.
Eh.
Ai a duniya ba abin da za ka yi wa ɗanka ya zama illa ka ba shi gudunmawar ilimi.
Shine kawai.
Kuma har ka sai yanda Yanda kake da karsana, yanda kake da ɗan maraƙi.
Wallahi. Aradu. To.
Alaƙar ku da ka sai da shi dan yarka ta karatu.
Ka sayar. Wallahi. To ina so yayi boko ko likita ma yayi a gidanmu. Ka sani mu akwai tsoron ɗan sanda.
Haka ne.
Eh. Wallahi.
Ai aika aika mutum.
Wallahi malam. A'a, ba sosai ba ne ai.
Kun ji? Allah ya kiyaye, a kula. A kula, kin ji? A kula.
Sai ka dawo.
A kula.
Ai karatu fa. Eh.
Kwano nawa kake ba?
Biyu.
Ni kai min daidai.
Wallahi.
Kuma wannan abin da kai zan ƙara ma kwano ɗaya.
To malam.
Don idan ban ba yaran mu ilimi ba lokacin da zaka ba su.
Haka ne, Allah mini albarka. Ina jiran ka yanzu duk Allah ka fito ko an gama tuwo mu shiga. Ka sani da naga nan shuka zanta.
Saboda me?
Wato shike ka san gona zan wuce shi sai ka fito shiga ka fito. Zan wuce gona inda an gama tuwo na hada duka.
Zaka wuce gona ko me damuwa na?
Sai in tafi shuka din.
Taki nazari ki duba dukan wanda ya yi nisa.
Baba, dama na zo in same ka in gaya maka ne akan Aliyu da Haidar. Kullum idan zan tafi makaranta suna yawan tsayar da ni, ko zan tafi Islamiyya ko da aiki na ma aka yi haka. Suna yawan da tsayar da ni, to ni kuma bana son hakan. Ban samu babanmu na gaya mishi ba, shine na same ka na gaya maka, saboda na san kai ne zaka iya musu faɗa su ji, saboda na ga kai ne babba a unguwa.
To ba komai, yanzu zan je masallaci, in Allah ya sa na dawo daga masallaci zan kira su, zan masa magana. Yi haƙuri insha Allah.
Rane cikin gidan ba mu da haufi, umarar ki tsatsab ga hajin ki ki jefi jefi. Kin ga ko a haka ni na amsa da ɗan dattijo.
Jana mace daga annuri ni dai ka san ba zan gaji ba. Tallata ƙauna in ba kai na guje ka kasan ba zai yiwu ba.
Abin da yasa na kira ku, dukkan abin da kuke na ji, kuma abin da kuke wannan ba abu ba ne na kirki, ba kuma abu ba ne wanda zai daraja ko kuma ya baku mutunci. Kaman kai yanzu ba ka gama makaranta ba, muna ƙoƙari ne akan cewa ka samu aiki domin ka rufa wa kanka asiri. Amma sai nike jin labari cewa a garin nan kuna bi kuna tare 'ya'yan mutane in za su je makaranta daga Islamiyya zuwa boko. Wannan ba ɗarbiya ba ne mai kyau, ba kuma abin da za ku yi ba ne wanda zai baku mutunci. Ku duba darajar iyayenku da darajar gidajen da kuke, ku martaba kanku, ku martaba iyayenku. Amma kun je kuna irin wannan abu, makaranta ko ina ne in za ku yi karatu za a tsaya muku akai domin ku samu abin da kuke so.
Insha Allah za mu kiyaye. Kuma mun ji daɗi sosai da irin nasihan da kake mana. Eh, amma abin da yake faruwa shine wallahi har na shiga wanka kenan da aka je aka ce mun kai kake neman mu. Na ce to bari in ɗauko jallabiya ta in sa in je in ɗibo su mu zo mu same ka. Eh, saboda kana ɗaya daga cikin dattawa masu kima da daraja a wannan garin. To shi yasa, amma insha Allah za mu kiyaye. In Allah da za mu kiyaye.
To yanzu duk wannan abin da kake magana haka ne ba haka ba ne? Akan karatu abu ne mai kima. Ka duba wannan abokin naka, kima ne da shi na mutanen kamuli, kuma ya fito da siga irin ta gidansu, kuma duk inda aka gan shi za a gan shi akan mutumin kirki. Amma tarbiyya irin ta tare 'ya'yan mutane ba ɗabi'a ba ne. In za ka tare 'yar mutane, in ba shawara za ka bata akan karatu da za ta yi ilimi ba, to bai kamata ka tare ta don wata sura ba. Na ce to ina so ku kama mutuncin kanku, ku daraja kanku. In Allah ya taimake ku kuka samu abin yi, kuma sai ku rufa kanku asiri. Wannan shine abin da ya
Yawwa, kai haƙuri fa na yi sallama da kai.
Babu damuwa, lafiya.
Abin da yake tafa da ni abu ne mai mahimmanci. A wannan makaranta da yarka take zuwa, ni ma kanwata nan take zuwa. To abin da yasa na zo na same ka shine ba ya wa tufka hanci. Akwai wani malami a makarantar su ana ce masa Malam Yahaya. Kaga wannan Malam Yahaya ba ƙaramin dan duniya ba ne. Ba shi da aiki sai ɓata 'ya'yan mutane. Sai ya yi amfani da iliminsa ya ringa jan su. Aikinsa kenan ya ɓata 'ya'yan mutane. Shi ne na zo na same ka mu haɗaka mu ɗauki mataki akan wannan. Kai ya ce da kai, ni ƙanwa ce.
Magana ta ka da kana da ƙarfin gaskiya. Kuma gaskiya ne, ya kamata mai haɗaka mu taru shan mai maganin wannan malami.
Baba, ina wuni?
Ina za ki je?
Zan shiga gurin Hanifa ne, za mu tafi makaranta.
To ita Hanifan bata gaya miki tun safe ta tafi makaranta? Ke me yasa daga gidanku ba za ki dinga wucewa makarantar ba ne? Ke kin yi biye biye. Ke daɗin biye biyen kike yi? A to ke ma daga gidanku ki dinga sabewa. Kina tafiya. Kin bai jani? Ga baki ga hanci he kin yi biye biye? Na me biye biyen?
Ta haƙuri, insha Allah hakan bari ƙara faruwa.
A aha. Ɗau hanya.
Wannan doguwar kullum suna zaune da Malam Yahaya.
Me yasa ba gaya min ba?
Gashi yanzu na gaya ma.
Ai tun tana nan rufe yar banza da duka.
To kaga Malam Yahayan nan, Allah ya kiyaye. Sai mun ɗauki mataki.
Ai ya zama dole.
Gwara mu ɗauki mataki.
Sannu ku fa 'yan mata.
Ya za a yi muna tafiya kai ku dinga tare mu? Wani irin abu ne? Ba ku ga daga makaranta muka dawo ba ne ba.
Ne a gaban mu, karatu ne a gaban.
Kinga bayar Allah zaki wa Zaki wa
Kai kai kai, rabu da su, rabu da su. kai. Ba dai kana hanyar kyauta ba. Za su dawo, hau mu je.
Mu dai kuka taɓa unguwan nan ko?
Kai, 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 kai. Tsaya mana 'yan mata. Ki tsaya ki saurare ni mana, na ga kamar sauri kike yi.
Ai yanzu ka kalla Islamiyya zan tafi, ka bari idan na dawo in ya so sai a yi maganar mana.
To kuma in Islamiyyan zaki je ya kamata ki tsaya ki saurare ni ai.
Saboda na ga Islamiyya ta tafi min kai.
San ki nake yi to.
Ni kuma bana son ka.
Dalilin me yasa?
Dalilin baka kai matsayin da zan yi soyayya da kai ba.
Ke kin san ko ni waye?
Ko kai waye ka isa ma na yi soyayya da kai?
To zaki gani insha Allah. Ba dai nan ba ne hanyar wucewanki?
Ko dai nan ne hanyar wucewa na haka gani.
Nan ne ina.
Da Allah wuce zan.
Zaki zo ki same ni.
Ko a nan na gane halinka za ka yi ha'inci. Ba ni yarda da irin ku duk wuya duk kuma na ci. Wata gilma daga nan ka nemi gurin far'ajo.
Kullu.
Noy.
Noy. Duk da dai ban ji me noy ba to Eh.
Kana ji? Ai zuwa ne in gaya ma matsalar da nake fuskanta ne. Ni fa kullum sai na raka yarinya na makaranta. Ya na gani shul da shul ya na raka shi ya je na raka shi ya dawo. Saboda malamai akwai marasa mutunci fa.
Allahu akbar.
A radu.
To ai abin da kai daidai ne.
Eh. Yauwa.
Ai yana da daidai ka raka ta ka dawo da ita. Ka ba ta tsaro ke.
Shanu huɗu na sayar saboda in sa yarinya na a makaranta. Kuma wani shege zo yana gaishe shi. Na ce ni ba gaisuwa ne, karatu ne na kai shi.
To ni ma daga yau duk lokacin da za ta makaranta sai na raka ta.
Eh. Yauwa.
In dawo idan ta tashi sai in je in taho da ita.
Eh. Haka.
Amma yau ita za ta dawo da kanta.
Yauwa bata dawo ba?
A'a, lokaci da yayi amma yanzu za su dawo.
To wala komai. Dama na zo mu gaisa ne ai.
Yar halaka ta nan.
Lafiya lau. Madalla. Madalla. Yauwa. To baba ina zuwa.
Kana zuwa kai kai kai.
A'a ba shi ki ba fa.
To, to.
Zan ɗauko na yarinya.
Maza ka hanzarta.
Eh, zan tafi makaranta. Na gode. Sai tongo. Allah komi.
Maganar shanun nan dai kar ka manta da
Akwai shanu Alhaji, akwai.
Haba 'yar makaranta ki nazari ki duba, dukan wanda ya yi nisa ba zai ji kira ba.
Eh, shi yaban kai ai na karanta shi ne jahilci. Gobarar ciki shi bai saka na yi maka san yanci. Shi kwakurin san arziki yana daga lalaci. Ko a nan na gane halin ka za ka yi ha'inci. Ba ni yarda da irin ku duk wuya duk kuma naci. Wata gilma daga nan ka nemi gurin far'ajo.
A o ɗon nder suudu, o ɗon ɓerni, mi annda ko waɗi.
Yiɗiru. Yiɗiru dai. Ka fito.
Nyalli jam baba.
Lafiya lau Yiɗiru. Yaya kana ta haɗa rai fa?
Baffa, wasu ne a yi mana malaman makarantar mu sun takura mun, kullum idan na je makaranta sai su rinka tare ni.
Yanzu? A makarantar yanzu abin da yana faruwa Yiɗiru?
Eh.
To ka yi haƙuri. Gobe in Allah ya yarda a cikin aji sai na shiga sai na irga su duka, dama na faɗa ma sai na irga su min mi yarda kiɓe fa.
Malam Yahaya ma kuma yana tare ni, ya ce min wai in result ɗina fito ba zai ban mai kyau ba, zai ban mai kyau.
Malam Yahaya wanda na sani?
Eh.
Shikenan ka bari kawai mutumci ya zube. Gobe ka yi haƙuri, gobe za mu je. Shegiya ma idon ƙwanƙwalati har in sai da ɗan maraƙi na in kai ka makaranta wani shege ya tare ka. Allah kai mu gobe, ka bari kawai Yiɗiru. Shikenan.
Lura 'yar makaranta ki ji ni ba ai mun rani.
Ba kai, kai.
Ka dakata.
A'a fa, ka zo.
Dakata.
To, to, to.
Za a kira ma shugaban makaranta.
Eh.
Amma mu koma waje.
Da Malam Yahaya.
Eh, za a kira su.
To.
Wallahi ka zo.
Zo mana. Ina shugaban makaranta, ina Malam Yahaya? Wallahi a'a. Ba shege. Eh? To, to. Mu je. Imi rentuma. Imi rentuma, ina jiranki. Shegiya mai idon ƙwanƙwalati, wallahi ba wanda ya isa ya shushe ni. Wallahi. In sai da ɗan maraƙi na biyu, in sa yarinya na a boko, ana mini baƙin ciki, wannan ya sa mishi hannu, wannan ya latsa shi, Malam Yahaya da shugaban makaranta. Kowa sai ya zo nan, wallahi, ko a biya ni in kai shi university can cikin garin Zaria, ko kuma wallahi a yi mini boko a nan. Yawwa, ehe, tsaya, rami, gani nan. Kai, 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 shugaban makaranta. Kai, kai, shi ne Malam Yahaya ko?
A'a, ba shi ba ne.
Yo. To shi kenan, waye kai?
Makaranta ne.
Eh?
Ka zo kana nuna da sanda.
A'a, a'a, wallahi zuciyanka a lalace na zo, kan ƙura ne, ka kiyaye ni. Yawwa, shugaban makaranta. Zuciyanka shanu biyu na sayar, na tura yarinya na ya zo nan, amma ana mini diriri da rara. Kullum yarinya na yana faɗa.
To dan tsaya.
Alhamdulillah.
To.
Kai shiga cikin aji.
Ka shiga. Ka shiga. Eh, ka shiga.
Je ka.
Eh.
Ina
Rami, Rami.
Abin da nake so ka fahimta.
Eh, ka ƙyale ni.
Tsaya mana.
To.
Ita rayuwa.
To.
Haƙuri ake.
To.
Da ka zo ba faɗa ya kamata ka zo ne. Ka gani shugaban makaranta ne.
Eh.
Kuma 'yarka karatu kake so.
Eh, haka.
Ko ba haka ba?
Non.
Wannan abin da Malam Yahaya Ni ma na kore shi.
yi. Eh. O, ka san shi dama?
Na kore shi, yana da banza.
To, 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 to.
Ba 'yarka kaɗai ba.
Yawwa.
To saboda haka da ka gani, ai ka gani babba ne. Duk ɓacin zuciyarka dai, shi Allah yake.
To.
Yana tare da masu haƙuri.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne. Amma akan yarinya na.
Tsaya mana.
To.
Kai haƙuri, ai duk da ka faɗa sauraron ka ne.
Mi nani? Mi nani?
Abin da nake so, zuciya ka zo da ita sai ka ajiye ta a bakin ƙofa.
da To.
Da ka zo ka ce kana neman shugaban makaranta da na zo.
Eh.
Sai aka ce maka wannan shugaban makaranta, sai ka ce yawwa.
Yawwa.
Shugaban makaranta kai nake nema, ga abin da aka yi min, ga abin da aka yi min.
Haka na ɗauka Malam Yahaya ne.
Ka fahimta?
Wallahi na ɗauka Malam Yahaya.
To ba Malam Yahaya To shikenan, ba Malam Yahaya ba ne, kana ji?
Zuciyarka a rufe na zo. Eh.
Malam Yahaya akan wannan laifin nashi.
To.
Na kore shi a makaranta.
Madalla. Alhamdulillah.
Saboda ba kai kaɗai ba ne. Kaga mu 'ya'yan da wannan yaran ɗaliban da suke zuwa makaranta.
Eh.
Nauyi ne akan mu kuma amana.
Amma yawwa.
Ka fahimta?
Yawwa, shugaban Ihe.
makaranta. Mu amana ne. Kuma mu ya kamata mu kula da hakkinsu.
To ka gani?
Ka fahimta? Kuma babu abin da na ji daɗi a maganarka.
Eh.
Abin da ya burge ni.
Eh.
Da ka ce 'yarka ka sai da maraƙi biyu don ta yi karatu.
Wallahi.
To sai ya nuna min cewa kana kishin 'yarka ta yi karatu.
Wallahi ina so yarinya na yi boko. Sai na ji Malam Yahaya kuma shege yana so ya lalata mini.
Insha Allah na kore shi.
Yawwa to.
'Yarka za ta samu karatu kuma za ta samu ilimi ingantacce.
Ingantacce.
Madalla.
Yawwa.
Yawwa. Mu je in raka ka. No, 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 no. Sit down, sit down, sit down.
Okay.
Assalamu alaikum. Sannun ku da karatu. Kun ganni kai tsaye, abin mamaki ko? To abin da na zo nan, na zo nan muku gargaɗi kuma da nasiha. Ku ɗin nan 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, kuka zo nan makaranta, sannan kuma amanar ku ce a hannu. Ba don komai ba, saboda iyayenku da suka kawo ku makarantar nan sun kawo ku amana ne don ku zo ku yi karatu. To abu na farko, ya kamata da kuka zo karatu, ku tsaya ku nutsu ku yi karatu. Ku ɗin nan ɗalibai ne, kuna da hakkin abin da malami ya muku ba daidai ba, ku je ofishina kai tsaye ku gaya min, saboda amanar da aka kawo ta a hannunmu, don mu riƙe amana hannu biyu. Amma akwai abubuwan da suke faruwa da bana jin daɗin su. Yanzu haka akwai abin da ya faru kai tsaye a wancan ajin, ba a nan ba. Saboda zan je in ɗauki mataki, saboda na haɗu da ɗan Fulani ya shigo da sandarsa a nan, ya zo zai yi faɗa. Yana karkarwa muka haɗu. Na tambaye shi, "Ɗan Fulani, me ke faruwa?" Ya ce min, "An ce min kai ne shugaban makaranta." Na ce, "Yes, ni ne shugaban makaranta." Yake gaya min cewar ya sai da 'ya'yan maraƙinsa har biyu saboda 'yarsa ta yi karatu. To kun ga duk mutumin da zai sai da shanunsa don 'yarsa ta yi karatu, yana son ci gaban 'ya'yansa ne. To me yasa mu ba za mu kula da 'ya'yansu ba, ko kuma ba za mu kula da ku ba? To in kuka ga abin da aka yi muku ba daidai ba, ya kamata direct ku zo ofishina ku gaya min, ni ne shugaba a cikin wannan makaranta. Duk wani abu na ɓatanci ba zan yarda da shi ba. Kuma mu musulmai ne. Sannan abin da nake so ku fahimta, musulunci abin da ya tanadar mana, ya tanadar mana cewa ku waɗannan yaran da kuka gani, tsakaninku da iyaye biyayya. Sannan da suka kawo ku karatu, daman abin da za su nema muku ilimi. In suka nema muku ilimi sun gama da ku. Sun ba ku abin da suke so duniya da lahira. Wannan shine gaskiyar magana. To na gode, na gode, Allah ya muku albarka. Wannan shine abin da na zo da shi. Na yi tuya har yanzu kuma na manta da albasa. Ai in ɓera da sata, to daddawa ma tana da wari. Me yasa? Kuma kuna da laifi. Musamman ma zan yi gargaɗi akan ku 'ya'ya mata. Abin da yake faruwa a nan shine, da an tashi daga makaranta gwaram, gwam, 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 kuna ɗaukar jakar ku, fit, sai gida. In ka tashi daga gida ka zo makaranta, in ka tashi kar ka tsaya ko ina wani harkar, in ga waccan ta tsaya da samari tana ɗaya biyu, waccan ta, ko wani in ga wani saurayi yana tsaye da mace a nan, na sa doka daga yau. In na gani a bakin karatunsa. Kuma ni da kaina zan kai shi har gurin mahaifinsa in ce ga matsalarsa. Ba zan iya riƙe shi ba. Salamu alaikum.
'Yar makaranta ni na riƙa mai kyakkyawan hali na zama.
A'a, kar ka je ka yi abin da rayuwa zai dame ka. Ni fa 'yar makaranta ba ka yi mun dole na soka. Ja jikinka da baya ka je da kurin ƙaryarka. Wataƙil kan ka ɗara da nan ka nemo gatanka.
Min ngarti fa.
On ngarti na?
Wai, wai, wai.
Noy on ngaɗi?
A nana yam?
Mi ɗon nana jam.
Duk nashi ubansu.
Wani malami zai magana shi, kai tsaya, kar ka mini magana, ni ba zan sai da ɗan maraƙi na ba in turo yarinya na karatu, wani shege ya zo ya tare ta, wannan ya mata magana, malam waye? Na ce a'a, har sun turo mini wani ƙato principal. Na ce ba wani principal. Ɓe fuu mi bebbini ɓe fa.
Gonga.
Na ce in yarinya na zai karatu ya, in ba zai ba kawai kowa ya kama gaban shi.
Shikenan, aradun Allah. Ka burge ni namijin gaske.
Yidiru! Wani ya ƙara wa Yidiru magana, ka bari ya shi tuwo, ka shi tuwo. Kawo mini abun shi na nima.
Toɗi.
Wadda na shobbal.
Kai!
Ka kawo mini, zuciyanka ya lalace.
Ka burge ni fa.
Eh, kawo mini fura.
Coɓɓe, ka burge ni.
Assalamu alaikum. To ɗalibai, ina muku fatan alkhairi. Sunana Malam Ahmed Arabi Jajere. Ni ne zan kasance malamin ku na mathematics, wanda kuke cewa math, ko? Yawwa. Abin da ya sa aka turo ni, aka ga irin ƙoƙarina, aka ce insha Allah na samu haɗin kanku da goyon baya dukkan ku ɗaliban cikin wannan aji da wannan makaranta baki ɗaya, za ku koyi mathematics. Kuma ba subject mai sauƙi irin mathematics, domin mathematics yana ba ku wahala ne, abokai su suke ba ku matsala, ba mathematics ɗin ne akwai wahala ba. Aboki ne zai ce ni ba zan iya mathematics ba, yana ban wahala, sai ka ji kai ma ya fitar ma a rai. Kun fahimta? Amma mathematics yana da sauƙi domin yana da formulas da ƙa'idoji da ake bi na koyansa. Kowane mathematics shi yadda ake samun ansansa daki, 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 daki ke tafi har zuwa amsa. Kowane topic da tsarinsa, daki, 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 daki. Ba abin da ya fi shi sauƙi. Saboda shi lissafi ne, lissafi ya fi komai sauƙi. Ya fi kai cramming abu a kanka da yawa, amma ana so kai cramming ɗin ma ka koyi abu yana da kyau. Amma mathematics yana da sauƙi, shi yasa aka ce dan na san yadda zan yi mu'amalar da ku, aka ce an bani wannan mathematics na koya muku a cikin class ɗin nan da ma sauran ajujuwa baki ɗaya. Kun fahimta? Mathematics abubuwa guda huɗu: plus, minus, divide by and times, ko? Wayannan guda huɗu ne: a haɗa, a tara, a raba, a kwashe, ko? Yawwa, to wayannan abubuwan ne guda huɗu. Insha Allah zan kasance tare da ku a kowace rana irin wannan lokacin. Da zarar kun je break kun dawo, insha Allah zan zo ɗauke ku mathematics, kuma za mu yi abun a sauwaƙe yadda kowa zai iya koya. Kun ji ko? Ina sauran ɗaliban naku? Ba samu daman zuwa ba? Ba damuwa. Akwai mai tambaya? Yawwa. Duk da ina so yanzu na tambayi sunayen ku ɗaya bayan ɗaya. Kai, me sunanka?
My name is Ahmad Alhaji Buba.
Okay, sit down. And you, what is your name?
My name is Tayyip Idris.
Okay, sit down. And you, what is your name?
My name is Abdullah Muhammad Suleiman.
Okay, sit down. So, ‘yan mata ke fa, me sunanki?
My name is Aisha Muhammad.
Okay, Aisha Muhammad, thank you. You are welcome. And you, me sunanki?
Fatima Yunusa.
Okay, sit down. Kai ɗan gajere, me sunanka?
My name is Ahmed Musa.
Okay, sit down. Kai malam dogo na baya, me sunanka?
My name is Muhammad Abdullahi.
Masha Allah. And you? What is your name?
My name is Ibrahim Ali.
Okay. You? What is your name?
My name is Adamu Ibrahim.
Okay, to yayi kyau to. To shikenan. To ku tafa junanku. Thank you very much.
Na ci gari na yi alfahari ba kya yi mun kora da hali. Yar makaranta ai daga ke an gama faɗar kyawun asali. Ke na riƙa kuma na dace, zo zauna gefe.
Oh, no, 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 sit down, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down. Sannu ku dai.
Yauwa, sannu.
Yauwa, duk da dai mun gama period namu na mathematics, muka ce za mu riƙa ɗauka a kowane lokaci, wannan lokaci, ko ba haka ba? To madalla, to yanzu zan gabatar muku da corpers guda biyu waɗanda aka kawo mana cikin wannan makaranta. Da zarar na gabatar muku da su, sun gabatar da sunayensu, za mu tafi sauran ajujuwa da su su je sake gabatar da kansu. Kun ji ko? Bismillah malam.
Assalamu alaikum. Sunana Fahad Muhammad, ni ne zan dinga ɗaukar kwamfuta. Ina fatan kuna farin ciki.
Masha Allah. Bismillah malam.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Barkan ku dai. Ni ne sabon corper naku, ko in ce malami naku wanda zai ringa ɗaukan ku agric science. Sunana Ahmad Muhammad.
Insha Allah za mu je sauran ajujuwa mu gabatar da su. Kun ji ko? To madalla. Assalamu alaikum.
Yar makaranta ni na riƙa mai kyakkyawan hali na zama.
Ga abin da nake so in gaya muku, tunda kun ga Allah ya kawo ku a matsayin ku na sabbin masu bautar ƙasa. Kun ji ƙa'idojin makarantar nan. Ba neman matan makaranta, ba karɓar namban wayansu, Ba tare su a layi. Duk dai kun ji yadda principal ya zayyana muku, ko ba haka ba?
Haka ne.
Saboda haka a matsayina na shugaban malamai na makarantar nan, ku kiyaye. Eh, assalamu alaikum. To madalla, Allah ba da sa'a. Madalla, thank you. Thank you.
Masha Allah.
Ka dube shi da Allah. Da kai kamar na guzurin kiyama.
Amma dai sai kai Ai na gaya ma.
Ka fara. Har in gaya ma gaskiya.
Eh.
Ido na idan.
Ka ji mana abokina, ina gaya ma gaskiya, abun nan in za ka yi ka ɗaya a cikin makaranta. Da ni da kai ɗin ai five and six ne.
Bari in gaya ma.
A'a, kar ka je kai abin da rayuwa zai dame ka. Ni fa 'yar makaranta baka yi mun dole na soka. Ja jikinka da baya ka je da kurin ƙaryarka. Wata
Kin tashi? To yayi kyau. Yanzu sai gida kenan? To yayi kyau, na ce. Me sunan naki?
Aisha Muhammad.
Aisha Muhammad. Gashi yunwa nake ji. Ko za ki iya kama abinci?
Mama na ba ta gida.
A'a, ga gaskiya.
Da gaske mama na ba ta gida.
Baba, abincin nan ka bari mu je mu dafa.
Za mu je mu yi cooking ba?
Za mu je mu yi
To shikenan, bari in gaya miki gaskiya, mun fi ku iya cooking. Ni na miki in na yi cooking zan kawo miki gobe makaranta. Za ki ci ai.
Ai malaman mu sun hana mu karɓan abu.
Malamai kuma? Ala zo na gara. To ba matsala. Kenan je ki? Ya da safe?
Eh, sai gobe.
To daidai ne.
To sai gobe ko?
Baba Aisha ne.
Karɓi zare ga allura ɗinka mu gani in zaki iya.
Insha Allah. In dai kwamfuta ne. Ku ce kawai ku koya. To sai na
Sai next week.
In Allah ya yarda da mu. Za mu haɗu da Gobe ka same ni a angle na.
Shikenan malam. Monitor, monitor, monitor.
Yes sir, yes sir. Sai gobe.
Wannan malamin duniya.
Karki bari makiyan masu dara gaba ki kai ne na taka kara. Karɓi furen nan karki ji haufi ke ɗaya talzan wa hidima.
To shikenan, sai next week in Allah ya
Haka bai ba da Allah ba haka ba haka ne. Sai next week. Haka yake da Allah, ni na iya tafiyan shi.
Lura 'yar makaranta ki ji ni ba ai mun rani a abokai ma ni ake kira mai zamani har ki san ɗan yatsa aka.
Abin da nake so da ku ku gane a nan shine, kun ga yau kun yi wata ɗaya a cikin makarantar nan kuma kuna ƙoƙari, amma matsalar da aka samu shine yanzu principal ya ce muku magana shine akwai ɗan matsaloli da kuke samu da ɗalibai na ɗan rashin jituwa. Abin da nake so da ku da Allah a gyara, tunda duma mu wannan harkar mu riga mun yi ta tabbatar ƙasar nan har Allah ya kama wannan war haka. Ba za mu muku baƙin ciki ba a matsayin ku na 'yan arewa. Ku zauna lafiya da ɗalibai, ku yi abin da yake haƙƙi a kanku, ku sauke nauyi, ku zanna lafiya, ku yi abu mai kyau, mu rabu da ku lafiya kamar yadda muka rabu da wasu lafiya. Kun ji ko? To shine dama an ce bari zo same ku in gaya muku. In akwai wani ƙarin bayani kuma zan je wajen principal yanzu ne magana. Akwai wani abu ko babu?
Akwai mana. Kuma ɗan alamun.
A allowance ɗin ku yanzu ba kun ba da akwai a jikin form ɗin ku, akwai account number ku a jiki ba?
To ai malam, kusan wata
Akwai.
A wata ɗaya fa, wata ɗaya da sati.
Wai malam ka gano ne?
Wata ɗaya da sati ne, ai yanzu sati ne, sati ne ya hau. Ku yi haƙuri, ba damuwa insha Allah. Ba damuwa.
Abun nan gaba ɗaya sai.
To ai kun zo a sati ɗaya kafin wata ya ƙare.
Ba matsala.
To kun gani yanzu kuma kun yi wata ɗaya mai kyau. To kaga wata ɗaya da sati ɗaya insha Allah za a ba ku allowance ɗin.
To ba damuwa.
Eh, ba damuwa.
Amma matsalan accommodation ne da aka ba mu. Ruwa gaskiya a unguwan yana ɗan ba mu wahala.
To ba damuwa, za a gyara, za a gyara.
A duba mana da Allah.
Eh, ko a canza muku waje ko kuma a sama muku wanda zai riƙa kawo muku ruwa.
Ba abin da yake damuna wannan wajen da ya wuce sauro.
To kai sauro gidanku kake?
Sauro shine bautar ƙasan ai. An gaya ma bautar ƙasa ka sha wahala.
Bautar ƙasan kenan ai. Kai ina gaya ma in fa ba za ka iya haƙuri ba za a mai da kai gida.
A canza maka environment, a canza maka ka je ka ga different, ka ga bambancin al'adu da zamantakewar al'umma, shine bautar ƙasan ai.
Allah
Ai shine NYSC ɗin ake faɗa ai.
Malam duk na sani, amma malam ai muna a mazaunin ba gani first class ba ne malam.
Yawwa, to shine. Eh, ku ƙara, ku ƙara.
Ba aji ba ni ne firke ɗaukan.
Na sani.
Ko a ina.
Na sani.
Muni ne presido.
Na sani, na sani.
Ka fiye surutu da yawa.
Eh, na sani, na sani. Eh, da Allah a gyara dai.
Zamantakewa tsakanin ku da ɗalibai a gyara.
Za mu gyara.
Dan muna aunawa mu ga ya abubuwan ku, ya matsalolin ku, ya yadda kuke fama da abubuwa, duk muna sa ido muna gani. Eh, ni yanzu kun ga kamar abokin ku ne, ko ba haka ba? Yawwa, duk wani wanda dan arewa ne aka ɗauko shi ko dan kudu ma aka kawo, amana ne a wajen mu. A zauna lafiya, a nuna yadda abubuwan da ya kamata ya sauke nauyi. Dan ire-iren ku da yawa sun zo sun yi sun tafi. Da Allah a kiyaye, da Allah. Tsakanin ku da musamman 'yan matan makarantar, da Allah. Eh, duk da dai ku samari a dan kiyaye da Allah.
Yiwa, amma malam, ka ga yaran nan ba sa jin magana ba. So ko dan sun kalla kanmu ɗaya ne, ni ban sani ba. More especially Aisha nan ba ta jin magana.
Ayi haƙuri.
Kai fa idan ka yana kan Aisha.
Eh, to kaga aminin ka. Kaga aminin ka.
A to ya ba zan faɗi gaskiya ba.
To ashe dole principal ya ce a ja muku kunne. Ai ana kaiwa korafi, iyayensu ba sa yadda, iyayensu ba sa yadda ne, shi yasa za su rinka kawo abin. Da Allah a kiyaye mala.
No, ka gane ne, ka fahimci me nake gaya ma mana.
A'a, yanzu ba damuwa, tsakanin ku ne wannan za ku.
Kalla kwana
Wani abu, za mu yi tackling
Eh, ba wani abu banda sauro da ruwa, ba wani abu.
Babu malam.
To shikenan, bari in je office din principal.
Ba damuwa.
Malam, dan karɓa mana a caba.
Eh, ba damuwa. To ba damuwa, ba damuwa.
Dan ni ma gaskiya yunwa nake ji.
Kar ka damu, ba damuwa, za a yi, za a duba. Bari yanzu kun tayi ku same ni a office. Eh, ba damuwa.
Wannan malamin fa alamun sa yana da kirki, amma kan nasa ne da kasa kamar.
Kai.
Baba.
Eh,
Mun ga korafin yar nan baya.
Wallahi yunwa nake ji.
Kwana biyu ta ki fara haɗin kai ne ba za mu.
Kai na gaya ma ka rabu da yarinyar nan. Kai ka ringa bin yarinya kaman abin nan. Da kanta za ta kawo kanta.
Alfaharin so dole na yi shi cikin mata, ni ce da aji. Wacce ta sami irin ka a ƙauna ko a gari ta zarce gwaji.
Na rantse da Allah ɗarɗar nake yana tada ni, na san na da ku. Allah, ni na san na da ku wallahi. Kai, ni baka san mene, dole ma ban fara karanta ko book kan nan na ko zai dan fara ja. Gaba ɗaya kai.
A kai wannan abin da kuke bai kamata ba.
Oh! Amma baka kai kana matsala ga nan wannan.
Ai gaskiya ne.
Amma to kai me a ce Allah ta kai din. In ta kai kuna tare da ni ku ce moninta ne sa ku.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tana kai karan ku ce ni na sa ku. Ni na sa ku. Shine ai ta kai wajen.
Amma magana da wannan gayan gaskiya ya faɗa gaskiya ne ba bai kamata mu yi wa yarinyar nan haka.
Amma wallahi wannan zai bar cikin mu matsoraci ne. Wallahi da kaga ku zo ku fita.
To sai me?
Zo ku fita.
Sai me zan fita? Ni kaga ni wani lokacin ina da gaskiya gaskiya ne.
Gaskiya
Shikenan. Dama ba ƙaro muke da ku ba, sai dai ku ƙaru da mu.
Isa tsoro daga yau wallahi sun bar
Ai gaya ma kana ji baka ni ina gaya ma maganar jiya na fasa ban ƙara sama ba. Ita fa wannan yarinya da yake gani wani sharuɗɗuka ta kawo mu wanda ba zan iya ɗauka ba. Ka san wannan gwanin head boy wai yana son ta. To da muka je ni da shi, ka san tana so na tana son shi. Sai na je na same ta na ce mata to abin da za a yi da Allah ya sa na gansu su biyu suna tare. Sai na je na uku. Na ce mata to abin da za a yi ba ni ba gaskiya a wannan lamarin ba fa gane ba. Kawai ko ni ko shi. Wai ta kawo wani sharuɗɗuka.
Na me?
Wai ta ana siya mata kakan daɗi, a nemo mata tamuwa, ana kawo mata komai
Komai sai wannan ya yi sai mun yi kwana 3 muke ci.
To hauka ake nawa nake samu da ya nake zuwa makaranta a wannan yanayin da ake ciki?
Ashe da yadda kai mutum na da biyu. Da biyu. Ashe da biyu.
Ai ina.
Ai
amma yarinyar ba tana da kyau ba ne biyu.
Sai ka shiga in kana da kuɗi wannan ni ba da
Shiga wannan kuɗi
ba wani nan alkura ai da yadda kai da biyu mutum na.
Kai ya kamata ka nemo mana ruwa ba ko kuma mu je duka mu sau ruwan nan
Ya mu je duka je mu yi amfani shi a cikin mu.
Kai kira sai matsala na tsauratawan kai yau mu je da Allah mu nemo.
Umarar ki tsatsab ga hajin ki ki jefi jefi kin ga ko a ni na amsa dan dattijo.
A cikin waye da waye suka yi wannan dariya?
Dama ba mu san komai ba, ni da Muhammad muna zaune, dama akwai monitor. Monitor shine kullum in yarinyar ta shigo class kawai sai ya fare da dariya.
Adamu, haka kai?
Eh to gaskiya haka ne.
Hai Sani, Muhammad, haka kai?
Haka aka yi malam.
To da kai da kai da kai ku tashi ku tafi. Ku tafi, ku tafi. Ku tafi.
Malam wallahi wancan da.
Eh?
Ɗayan can da biyu wallahi.
Sai da kabari suka tafi? Aisha.
Na'am sa.
Su ne su biyun nan ko?
Su ne kullum na shigo cikin class ke min dariya.
Kai, me ma ya haɗa ku da za ku rinƙa mata dariya? Sauki hannunka. Kai ma sauki hannunka. Ku ba ta haƙuri.
Ki haƙuri.
Na yi haƙuri.
To ku sake, ku sake, ku sake, ku sake sata abu nan ku gani. Fara tsallen kwaɗo. Ku fara tsallen kwaɗo. Ku je, ku je. Gobe ma ku sake.
Yawwa ke. Zo. Ran nan na ganki jiya kai a ƙofar gidan Amini na muna tare da shi, kin zo zaki shiga ya koro ki. To bara ki ji in gaya miki. Ke tun da ke baki da kunya, yar duniya ce, to kannanmu da nake ganin ki tare da su, su ba 'yan duniya ba ne ba. Mu kannanmu 'yan mutunci ne.
In gaya miki ba 'yan duniya ba ne ba, tunda ke tasi ce no gareji, ko wani gareji garejin ce, to banda kannan mu na dai gaya miki. Da an yi baki ki buɗe baki kuma tsohuwa za ta ce isu. To wallahi na dai gaya miki. Bace bace kai ka.
Iye, tunda da kai a fagen soyayya dole na tashi na canja salo. Mai sanya haɗa kanka da shi ni shi zan wa kora da hali.
Bawan Allah, me kake son ka faɗa ne? Kullum idan zan tafi makaranta sai ka dinga tsayawa kana tare min hanya. Yau na baka lokaci. Don Allah ka faɗa min abin da kake nema a gare ni.
Ki yi haƙuri. Na san ba mutuncin ƴa mace ne a tare ta akan hanya ba. Kamata ya a ce je gida in same ki. Amma na sani cewa ba laifina ba ne, laifin zuciyata ne. Because of na kasa tirsasa ta akan abin da ta gani tana so. To amma hakan ba zai zama laifi a gare ni ba. Sannan a ƙarshe ina so in tabbatar miki da cewar bayan kin gama makaranta za a yi mana aure da ni da ke. Ko kina so ko ba kya so.
Manzon Allah da shi da sahabbansa ba su yi wafati ba sai da suka yi yaƙi akan auren dole. Don haka ba ni ba auren dole. Ka gama tafiyata.
Na yi burin auren ki karki rusan lissafi. Ni fa ko mace za a yi akan ki sai na ɗau kofi. Gani ɗan gata gidan mu ba a yin matsalar rufi. In batun nera ne cikin gidan ba mu da haufi.
Umma, don Allah ki haƙuri Umma.
Wa?
Umma, Umma ki haƙuri Umma, tun ɗazu nake baki haƙuri Umma.
Eh, wa amin alaikumus salam zan ansa saboda musulunci. Eh, yanzu kai gidanka kenan ya zama dodo, dodanni ne a cikin gidan? A dole ce dodanni mana. Ba za ka dawo gidan nan ba sai tsakar dare. Da asubar fari kafin a kira ka ɗau takalminka a hannu kana sanda ka fice. To dodanniya na zama koko taka ce dodanniya? Daidai da cefane sai dai ka turo yara su kawo. Oho, kai ka san me kai, kai ka san me kai. To bari ka jin gaya ma zance na ƙarshe. Bataliya na Fulani waɗanda ka je ka tsokano ka ci dukiyarsu sun zo sun tare a gidanka suna nan a soro. Riga guda suka taho suna nan duk da sandunansu. Sun ce neman ka suke ka zo ka ba su kuɗinsu. Yo ni na san sanda ka ci kuɗinsu? Ni na haɗa ku? Zan ba su haƙuri a kan me? Suna nan na ce su zauna a soro, in ka taho tsakar daren da ka saba zuwa kaga sai su yi wuf da kai. Aure ne dai 'yata ba za ta yi auren dole ba. Saboda haka inda ka je ka ci kuɗinsu ka je ka nemo kuɗinsu ka ba su. Ni ba abin da ya min zafi. A'a, ba ruwana, ba ruwana, ba ruwana. Sanda ka ci ba na nan, yanzu ma za ka yi aman kuɗi ba na nan. Ban kuma san inda kuka haɗu da su ba, suna nan bataliya guda sun fi su 30. Rigar gaba ɗaya suka rakato, ga su nan da su da ƙwansu da kwarkwatar suna soro a zaune. Saboda haka ba abin da ya min zafi. Yauwa, ba ruwana. Ehe.
Umma, dan Allah ki haƙuri Umma, idan kika tafi kika bar ni a gidan nan Umma ya zan yi ni kaɗai?
Tun da na shigo gidan nan ban taɓa yaji ba. Dalilin ki zan, kuma dalilin ki ma yanci zan kwatan miki. In ba na yi yajin na tafi gidanmu ba, manya sun zo sun shiga magana ba, ba za a samu kan abin ba. Ya riga ya ci kuɗi, to ya zai yi kuma Fulatanin nan ba ƙyale mu zai ba. Saboda haka ni a sayan da ya mayar mai da kuɗinsa, ina nan da raina ba mai maki auren dole, ko a ƙauye ba a yi.
Umma, dan Allah Umma, Umma.
Shi yabon kai ai na karanta shi ne jahilci. Gobarar ciki shi bai saka na yi maka san yanci. Shi kwa kurin san arziki yana daga lalaci. Ko a nan na gane halin ka za ka yi ha'inci. Ba ni yarda da irin ku duk wuya duk kuma naci. Wata gilma daga nan ka nemi gurin fara'ajo.
Aradu ba wanda ya isa ya ce in bar gidan nan. Aradu babu. Da kuɗin nawa za a shushe ni? To tun da na yi kwana uku a nan, aradu ba wanda ya ara. Mi ya gorto da wallahi ina nan. Aradu. Wani irin munafurci ne? Ai ba wani munafurci da ba mu sani ba aradu. Mutanen birni Za su shi.
Waye a nan gurin?
Kai, Malam.
Na'am. Na'am.
Ce ka ban guri.
A wani in kaushen baka hanya, haba don Allah. Matan mu fa a cikin gidan nan ko na shi da ina nan ban gani ba, kuma wallahi sai na jira shi.
Dan ma ihun ce ga kwarto na ya zo zai shiga mana.
Ka kurma. Ai ba an sani ba kwarto ba ne, kuɗin mu aka shi, shanu na nawa na sayar na zo na tsaya a nan, munafuki ya tafi ya bar ni.
Ni na ci kuɗin ka, ka jira shi mana, ka je ka
Mijinka ne ai, mai gidanka ne.
A to mu ma neman sa muke, mun neme shi mun rasa.
A to ni to na ji, je ka. Amma ni ina nan.
Ka je can ka
Aradu kuma kulle gidan nan za ta yi.
Wannan
Ta riƙe makulli a hannunta. Aradu, sabon kwaɗo zan saya yi kulle gidan nan. Sai na gani mijinki Aradu. Aradu. A ya zai shinye min kuɗi, shanu na nawa na sayar. Tana ciki ko ta fita? Yarinyar namu. Mu gani. Wallahi wala gurta to.
Lura 'yar makaranta ki ji ni ba ai mun raini. A abokai ma ni ake kira mai zamani, har ki san ɗan yatsa akai kina yi mun nuni. Ko da ƙarfi in har na ce da ke sai kin bi ni. Kalli baya na, ke da kanki za ki yi bayani. Karɓi soyayyar ko kuma ki ga matsalar jojo.